Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daukacin al'ummar Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai tarin albarka, shirin Masu Faɗa a Ji, inda ni Zakari Sado zan gabatar kamar kowace ranar Lahadi. To, muna gode wa Allah, wato maɗaukaki sarki, wanda ya ba mu damar wato ci gaba da tattaunawa wannan zaure, zaure mai tarin albarka, tare da wato malamai su ma masu tarin albarka, manyan malamai masu faɗa a ji a wannan ƙasa tamu ta ƙasar Kamaru. Game da wato gayyatar da ya yi wa waɗannan malaman biyu, ko kuma ce uku, da yake muna jiran Malam Ahidjo Ali Sito a wannan zauren. Na gayyace su ne ba don komai ba saboda ko wani babban batu ne mai muhimmanci, shi yasa na buƙaci su a wannan zauren domin su fahimtar da al'umma al'amuran da suka kasance, musamman ma wato alaƙar siyasa da Musulunci. Idan na ce alaƙar siyasa da Musulunci, jama'a masu kallon mu da sauraro, ba don komai ba ne saboda a wannan lokacin wato 'yan siyasa na cikin wato wani hali na ƙaƙani-ƙayi. Me yasa na ce haka? Saboda ana halakanta 'yan siyasa da wasu munanan wato kalamu. Ana cewa 'yan siyasa mayaudara, ana cewa 'yan siyasa waɗanda ba sa cika alƙawuran da suke ɗauka wa talakawa yayin da suke buƙatar wato ƙuri'un nasu a lokacin zaɓe. Ana cewa 'yan siyasa waɗanda ainihin suke amfani da mutane domin cimma burinsu, amma su kuwa ba sa waiwayawa ta ɓangaren talakawa domin duba halin da suke ciki. Sai ya zo zama da cewa waɗannan 'yan siyasan na buƙatar cewa a karantar da su me addinin Musulunci ya tanadar wa ainihin wato siyasa, alaƙar siyasa da Musulunci. Saboda tafiyan da ake yi, idan ku duba, jama'a masu kallon mu da sauraro, siyasa na da aƙida guda ɗaya ce tal, da musulman da kuma waɗanda ba musulman, da yake a siyasan da ake yanzu har da waɗanda ba musulman ba, ba kawai musulmai ba ne. Sun yi zama da cewa ana samun matsala tsakanin su, ba a samun daidaituwan kawuna, musamman ma yayin da aka zo lokacin zaɓe. Musulmai kan zaɓi 'yan uwansu musulmai saboda ainihin ganin cewa sun samu ci gaba ta wannan shashin. Shi aka samu akasin haka, ba shi ba ne. To kuma ta wani ɓangare idan an duba, da akwai waɗanda ba musulmai ba waɗanda ainihin su ma suke siyasa. To a wannan lokacin me ya cancanta a yi? Kuma da dama na nuna ƙorafinsu cewa bayan da za a yi mutum shiga cikin siyasa, kamar yadda Turawa suka nuna mana cewa ba sai ya karanci siyasa ba, wato siyasa ya zama karatu ne. Amma shi zai zama da yanzu cewa kowa na ƙoƙarin shiga siyasa. Menene sa ma ba za a yi siyasa da malaman ba? Menene sa malaman mu ba sa shiga cikin siyasa? Zan ɗauki misali kamar Sheikh Ali Isa Pantami a ƙasar Najeriya, wanda ya zama minista kuma babban malami ne, kowa ya sani. Lokacin can ya sha suka cewa menene sa malami ya shiga cikin siyasa. Malamai na karantar da mu yadda wato Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato shugaban halittu, ya tafiyar da wato duniya. To menene yasa ba za mu iya waiwaya ba domin mu duba al'amarin da suke wakana a hali yanzu? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna tare da manyan baƙin da na gayyata wannan zauren, kuma za mu tattauna ko kuma za mu ji daga bakin wasu malaman da suke ali, kamar misali babban wato birnin Bamenda a arewa maso yammacin ƙasar Kamaru, da kuma wato Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru kenan. A wannan zauren, kamar da na yi bayani ɗazu, muna nan tare da wato Sheikh, ko kuma ce Malam Usaini Inusa, wanda aka sani a koda yaushe da yake da akwai wani littafi da ya fitar. Wato wannan littafin dai na karantar da mutane yadda za a raba gado. To wannan littafin kuwa a gaskiya yana samun karɓuwa sosai sosai. Malam Usaini Inusa, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, da fatan ka zo lafiya.
A lafiya ƙalau.
To masha Allah, Malam Usaini Inusa, Hausa Bakwai na farin cikin kasancewa tare da mu a cikin wannan zauren. Kafin dai na gabatar da wato wanda yake gefenka, wato Sheikh Albani Umar, Malam Usaini, ba yau kake ƙoƙarin ganin cewa ka taimaka wa mutane ta ɓangaren wato rabon gado ba. Taƙaice za mu yi magana a kai saboda babu lokaci. Ya kake ga wannan al'amarin? Ya wannan littafin da ka buga wa al'umma ya kasance a halin yanzu? A ina kake yanzu akan game da wannan littafin? Ana ci gaba da ɗauka ko kuma mecece matsala?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله.
Ya 'yan uwa masu daraja, iyaye masu girma, yayyu, ƙannai, maza da mata masu kallon mu da sauraron mu. Ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bayan mun gode ma Allah mai kowa mai komai, mun yabi ma'aikinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo mana da shiriya da alheri da jin kai da kuma dukkan wani nau'i na arziki a cikin rayuwa. Fatan mu shine Allah ya mana gaman katar. Ya masu sauraron mu, ina neman afuwa, ka san murya ba ta fita.
Eh, babu laifi malam.
Mashaƙo ya sa ni a gaba.
Allah sarki.
Wanda na yi ƙoƙari na ta shaye-shaye da kace zan zo, kada zo magana ya gagara. To alhamdulillah dai an samu ta ɗan buɗe. To masha Allah, dangane da wannan batu da kai akan wannan littafi, ko shakka babu littafi kan an riga an gama kammala komai. Abin da kaɗai ya rage mana, so nake sai na haɗa shi da na Fulatanci, domin ana fassara shi yanzu haka nan.
Kan suka yi Hausa Fulani kenan.
Yawwa, ana fassara shi da yaren Fulatanci. To shi sa nake so a ƙaddamar da su gaba ɗaya, ba na so a fara na Hausa da To shi sa da na fara ƙaddamarwa sai na tsayar.
sannan daga baya kuma a zo.
Saboda haka yanzu Allah ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba, ɗan lokaci kaɗan nan gaba za mu same shi in Allah ya yarda.
Madalla, madalla, Malam Hussein, domin mun samu labari cewar wannan littafin na kunshe da ababe da dama masu ƙayatarwa, kuma gaskiya domin da akwai da yawa waɗanda ake rabon gado a cikin jahilci.
Wannan gaskiya.
Kamata a ce an duba wannan shashin saboda kar a koma ga Allah subhanahu wataala da matsala.
Ko shakka babu, idan an karanci littafin kuma za a samu amfanuwa sosai. Akwai azanci sosai da hikimomi wanda Allah ya ba mu, kuma muka nuna mutane cewa Allah ya mana baiwa.
Insha Allah.
Ko shakka babu wannan littafin dan ya fito kasuwa, to mutane za su amfana.
Madalla, a nan kamar da na yi bayani ɗazu, Malam Umar ko kuma Albani Umar na nan tare da mu a wannan zauren. Assalamu alaikum malam, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan kana lafiya malam.
Lafiya, alhamdulillah.
An zo lafiya, ya harkokin yau da kullum, ya sungulloli?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah. Malam dai yana daga cikin waɗanda suke wato shirye-shirye a wannan zauren, nake ga sau biyu a mako akan kira malam.
Na'am.
To malam yanzu ya kasance da mu a wannan shirin ma na ranar Lahadi kenan, wato Masu Faɗa a Ji.
Na'am.
To wannan shine. Zan fara da wato Malam Inusa, wato zan ce Malam Usaini Inusa, yawwa, suna so ya ɓace mini. To malam, a tafiyan da ake yi, ka ji ɗan shimfiɗan da na yi game da ainihin wato wannan batun na dangane da ainihin alaƙar siyasa da addinin musulunci. To malam, me za ka yi cewa wannan lokacin, domin mutane na halakanta ainihin wato siyasa da munanan ababe? Siyasa ya ƙunshi makirci, siyasa ya ƙunshi yaudara, siyasa ya ƙunshi ababe da ba daɗin ji. To malam, yanzu sai zama da cewa ita kanta siyasar da akwai yadda ainihin addinin musulunci wato ya karantar da mu. Domin idan an duba su Turawa na ce kafin mutum ya yi siyasa goma ya tafi makaranta wanda ake kira polytechnique, wato politico abin nan wanda ake kira Faransa, cewa kafin ka zo ka shiga cikin siyasa sai ka koyi ainihin mecece siyasa. To ya zama da cewa yanzu malam, mutane na shiga cikin siyasa kwatsam ba tare da su karanci mecece ainihin siyasar ba. To malam, me za ka yi cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Zakari, ko shakka babu ka taɓa wani abin da wato yake da muhimmanci a cikin al'umma. Wannan batu na maganar siyasa, ko shakka babu da yawa ba su san me ake kira siyasa ba. Saboda haka duk abin da lokacin da baka san shi ba, to ka kan yi masa fassara da kowane irin fassara. Wanda ya san siyasa ai ba zai zagi siyasa ba, domin ai ita kalmar siyasa Larabci ce.
Haka ne.
Idan ka kalli kalmar a Larabci, me siyasa take nufi? Asalin masdarin sasa ne. Da siyasa ne, amma ba siyasa suke ba.
Me suke yi, malam?
Tun da zalunci ne kawai yanzu siyasa. A na yanzu nan fa nake ba asalin siyasa ba.
Shi siyasa asalinsa abu ne mai kyau. Kamar yadda na faɗa, ya za a yi in tallata maka manufata mai kyau, ka fahimce ni, ka gane abin da nake nufi, kuma ka bi ni, ya za a yi, wani hanya zan bi, shine hikima. Da yadda zan yi magana ne in san me zan gaya maka wanda zai sa ka ƙarfi maganan da sauƙi. Ai ka ga idan ina so ka fahimce ni, ba zan maka faɗa ba, ba zan zage ka ba, ba kuma zan zo na maka isa ba. Zan bi ka a hankali, cikin laluma, cikin dabara, cikin azanci, dan ka fahimce ni. Ni burina ka fahimce ni, shine siyasa. Buri shine a fahimci kai me kake nufi, me ka zo da shi. To amma kaga a yanzu mun waye gari mun tsinci kanmu a cikin siyasa. Wa'azi da ake yi, ya za ka gaya mutane gaskiya su gane, su fahimta ba tare da ya musu zafi ba? Idan ka zo ka samu mutum na wani aiki na kuskure, ya za ka nuna masa kuskure ne da hikima, ta yadda ba za ka kunyata shi ba, ko ka tozarta shi, ko ka nuna masa wani abu wanda zai ta mai da hankali? Wannan hanyoyin da za ka bi shi ake kira siyasa. Kaga ai aikinmu ne. Shi sa kwanaki na tsaya takarar sanata ana ta mamaki. Ne to ai ku kun riga kun bata siyasan ne, shi sa ba a shiga. Mu da ke mun riga mun fahimci siyasa, muka ce da mu za a yi. Ba dan Allah ya sa na faɗi ba, ga da ina kan
Malam, ka ja baya ko? Domin tun wani lokacin ba sake jin malam kuma to.
Ba abokan tafiya ne, babu iri na a cikin abin su. Malam Idu sun ki shiga. Sun bar ni ni kaɗai, wahala zan sha. To kai kaɗai a cikin mutane 1000 wanda ba su fahimci siyasa ba, ina za ka yi wani abu? Duk yadda ka kai da bayani ba za a gane ba.
Haka ne, Malam Hussein, insha Allah.
Kaga amma tun da yanzu ka tara mu malamai, ka ce kana so ka san me siyasa, za ka san siyasa.
Madalla.
Saboda haka shi siyasan nan a kyakkyawan ma'anarsa abu ne mai kyau wanda ya kamata, kuma ba za ka ma shiga ba kamar yadda ka ce, sai ka je ka koya.
Madalla, madalla Malam Hussein, za mu dawo gare ka insha Allah. To Sheikh Albani Umar, kai me zaka yi cewa? Domin idan ka saurari Malam Husaini ya kai wasu bayanai da gaskiya ya kamata mu mai da hankali akai. Domin idan na ji kuma maganganun sa, sai zama da cewa waɗanda suke ma wato siyasa kallon wato mummunan kallo, wato ba su da laifi, saboda abin da aka ba su ne, abin da aka saka musu ne a gaba, shi yasa su ma suke mayar da martani cewa a cikin siyasan nan siyasa ta zama kamar ta zama ƙarya, ta zama wato yaudara da kuma cin amana da kuma rashin gaskiya ciki, domin da akwai alƙawarin da ake ɗauka da ba a cikawa. To yanzu a wani lokacin da muke ciki, musamman ma siyasar zamani, kamar da Malam Usaini Yunusa ya ce, ya kake ganin wani al'amari yanzu? Ya za a yi domin a tabbatar da gaskiya kuma a yi yaƙi da ainihin ƙarya?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mu musulmai a kowane lokaci dole wato mu zamanto muna tallata Islama. Tallata Islama kuma a duk lokacin da Allah ya baka dama sai ka tallata Islama domin ka kwaɗaitar da mutane su zo ga musulunci. To shi siyasa shi ma dama ne. Wani dama ne wanda idan aka ce yau a matsayinka na musulmi ka riƙe wata kujera, to wannan kujeran da ka riƙe, da za ka nuna wa mutane gaskiya, ka nuna musu kuma menene musulunci, yanda kake kai musulmi, to watakila wannan za a nuna cewa siyasan nan ashe fa wa'yansu suna yin ta ne ta wata hanyar da ba daidai ba. Ka kawo misali kaman babban malaminmu Sheikh Pantami, yau ga matsayin da ya samu, kuma a gaskiya a ɗan shekarun nan da ya yi tare da mai ƙasa Baba Buhari, an ga bambanci da dama sosai, saboda yana nuna wa mutane gurin wato nuna musu cewa fa asalin siyasan nan ba yanda da mutane suke tsammani, suke kallo ba ne. Saboda ya yi faɗa da waɗansu abubuwa kamar rashawa da sauransu a nasa ministirin in da yake riƙe da shi, ma'aikatan da yake riƙe da shi, gurin cin hancin da ake so da a sa shi a ciki, ya yi faɗa da wannan abin. Kaga ya nuna wa mutane cewa shi siyasa wani mutum ne fa, abu na iya zama yana da kyau, mutum ne zai iya ya lalata shi, Ko kuma ya kyautata shi yanda yake.
Malam, duk da cewa ba tana ba na katse ka ba, Ali Pantami ya samu suka daga ainihin 'yan uwansa malamai, ka kamanta ka cewa a bar ma 'yan siyasa siyasa, a bar ma malamai malanta.
Eh to, idan Idan aka faɗi haka, to yaushe ne za a samu a ce za a gyara?
Shine yayin su babban.
Saboda gashi siyasan an ce ƙarya ce, an ce menene. To idan aka ce an bari, yaushe za a gyara ba? Saboda su wayannan 'yan siyasa in yanda Malam Hussaini ya faɗi, wayansu sun shiga ne kawai ba da niyan ma, ba su da alaƙa ma da wani gyara ko su ce za su gyara, domin su samu jari ne su kyautata rayuwansu da na zuri'ansu da iyalansu, kuma su cutar da al'umma. To kaga wayannan su ne za su ce to a bar musu, a bar musu sha'aninsu. To gaskiya kasancewa kuma kada a ce za a rarraba, masu faɗa haka kar su raba tsakanin fa musulunci da siyasa. Musulunci bai bar komai ba. Shi sa asalin kalman siyasa ma, inda Malam Hussein ya faɗi, kalma ce ta Larabci. Kuma har Annabi ya yi magana a cikin wani hadisi, yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Kalman tasusuhumul anbiya, wato Bani Isra'ila sun kasance, wato annabawansu suna gudanar da su ta hanya na tsari mai kyau. Shine manzo Allah ya ce tasusuhumul anbiya. Ka gani, wannan kalma ce. Kuma an samu malamai ai da suka rubuta littafi akan siyasa, malaman musulunci. Malaman da kuma ma duniya ta sunna ma suke gadara da su, kamar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi a siyasatu shar'iyya. Kuma yanzu da rabuwan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da duniya, rasuwansa yanzu shekara 693. Littafin da aka can rubuta shekara 600 kafin a fara ma tsara ma tsarin demokradiyya ma, shi ya rubuta littafi akan siyasatu shar'iyya. Akwai malami kuma da ya rubuta ahkamu sultaniya, shi ma hakan na wani malami shi ma ya rubuta irin makamancin wannan littafin in Imam Suyuti ma ya rubuta kai. To kaga malaman musulunci, mutane kada su ce ba za a iya raba tsakanin siyasa da musulunci ba, sai dai ka lalata siyasan in. Amma musulunci yana magana akan siyasa tuntuni. Kur'ani na magana akan siyasa, amma ba da sunan siyasa ba, da sunan yadda za a tafiyar da mutane, kaman tamkin mulk, wato haka Kur'ani ya ringa magana a kai. Amma malamai suka ce tsari ne na siyasa, saboda shi yanda za ki nufi da siyasa, yanda malaman musulunci suka ce shine suke cewa tanzimul umur, wato yanda za mara ya taimaka min Hausa.
Tsarin da
Yawwa, yanda za wato a nizimta, a yi nizam, yawwa, a yi tafiyar da al'amura. Suke cewa tanzimul umur wal inayati, da kuma yanda za a kula gurin shu'unin ra'iyya, wanda za a kula da su, wanda za a rene su, wato kamar mutane kenan, kamar al'umma. Suka ce bi maslahatin, gurin a inganta rayuwansu. An gane, suka ce fi dakhil daula wa kharija, a cikin gida da wajen gida. Kaga siyasa dole ce akwai alaka, yanda ake ce exterior, minista na waje.
Ministan harkokin cikin gida, ministan harkokin waje, minista mai kula da
Duk wannan cikin siyasa ne. tsakanin ƙasa da ƙasa, dole ana
minista mai kula da wasanni, ɓangaren mata, ɓangaren maza.
To, duk
Mai kula da addini, addinai na musulunci da kuma na duk akwai su.
saboda shugaba Ba zai iya yin duk wannan ba. Ya ga yana bukatan waɗanda za su zauna a gefen shi, mataimaka. Ka gani ba? Shi sa manzon Allah yake da irin waɗannan a gefensa, ya ce kai na baka aiki kaza, na baka aiki kaza, rabon gado kaza kaza, wani ya fi ku sanin ma gado. Annabi ya faɗi, Annabi ya ce afradukum Zaid. Eh malam.
Kamar Hussein ɓangaren shi na rabon gado ne, wanda ya fi mai hankali a kai, yana rabon gado dole na kira shi.
Da yanzu aka ɗauka Yawwa.
Kuma siyasa ce.
To, a haka ne.
Tsarin da ya yi Shashi.
Tsari ne. Ka gani ba?
Makaranta ce guda, makaranta ne guda.
Manzon Allah kuma ya ce in wane, in kuma kuna so a amince da wane, ga wane nan. Ka gane ba? Haka manzon Allah ya tsatsara, kuma yana neman shawaransu. Allah ne ma ya ce nemi shawaransu, wa shawirhum fil amr. To kaga yadda za a ce shugaban kasa zai kira abin nan majalisa, ya zo ya tattauna da su. Wato duk wannan tsari in tsari ce ta siyasa. To yanzu mutane sai su kawo ƙarya, su kawo yaudara, su kawo cin amana, Sha ce wannan ma siyasa ne.
Madalla, za mu dawo gare ka, malam. Jama'a masu kallon mu sauraro dai, kafin na gabatar da malam da yake na gefe na, Sheikh Ahidjo Ali Sittu, da yake nan tare da mu a wannan zauren, ina daɗe wato jawo hankulan ku cewa za mu ba ku dama tofa albarkacin bakin ku kuma cikin wannan shirin kamar sauran shirye-shiryen mu na Hausa Bakwai. Saboda ainihin shirye-shiryen da muke yi, muna yi ne saboda ku, ba saboda kawunan mu ba, domin mu fahimtar da ku. Idan da akwai wani abin da ba ku gane ba, kwa iya kira ku tuntuɓi malamai, za su ba ku bayani insha Allah. Ko kuma idan da akwai wato ra'ayinku game da yadda kuke kallon siyasa, kuma yadda alaƙar siyasa yake da addinin Musulunci, babu laifi, muna sauraron ku insha Allah. Ya Sheikh, assalamu alaikum, barka da zuwa, Sheikh Ahidjo Ali Sittu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakari, barka da warhaka. Muna gaishe ka, muna jinjina muku, kuma muna yi marhaban ga waɗanda muke tare da su, waɗannan malamai a wannan teburi. Haka kuma muna gaida duk waɗanda suke sauraron mu da kallo a yanzu a can gidajensu.
Madalla, madalla, Sheikh. Sheikh Ahidjo Ali Sittu dai jagora ne na reshen wato Littoral ko kuma yankin Wouri, ban sani ba zai bani ƙarin bayani a kai, na ƙungiyar wato limamai ta ƙasa baki ɗaya, wato SIDIMIC kenan, domin shine mai tafiyar da al'amura. Shi yasa na buƙaci shi a wannan zauren, da yake a gaskiya kasancewarsa wannan zauren na da muhimmanci sosai, za mu amfana da ainihin bayanan da ya yi da kuma shawaran da malaman da suka gabace mu, da suka gabace shi insha Allah. Sheikh Ahidjo Ali Sittu.
Na'am.
Wannan batun, mutane da dama sun buƙaci cewa mu mai da hankali a kai, da yake sun yi kira, suna buƙatar a fahimtar da su, a wayar musu da hankula, saboda yanzu ba su gane ba tafiyan da ake yi. Yanzu shi zama da cewa kamar da shawarar malamai da suka yi bayani, siyasa dai abu ne, tsari ne da Musulunci ya yi tun tsawon lokaci, shekara da shekaru, tun zuwa zamanin annabawa. To a wannan zamanin da muke ciki, sai siyasar ta zama cewa tana da matsala sosai, saboda waɗanda suka tafiyar da wannan siyasar ba su yi wato aiki da ilimin wato Musulunci ba da kuma karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka shiga cikin rudani. Ya zama da cewa yanzu kowa da kowa kibla guda ɗaya ce kawai. Malam Usaini ce duk wanda ya hau kan mulki ko kuma duk wanda yake jagoranta al'umma, kuɗin da ya zuba aka zaɓe shi zai fara mayarwa aljihunsa, sannan kuma daga baya ya duba na talakawa idan ma zai yi musu, wani lokacin ma baya yi. To bana tafiyan da ake yanzu sai zama da cewa da akwai ɓangarori biyu, da akwai waɗanda ba musulmai ba 'yan siyasa, da akwai waɗanda musulmai ne 'yan siyasa. To malam, yanzu sai zama da cewa yanzu da akwai ainihin lokacin da ake buƙatar ƙuri'un mutane. To malam, kai wani irin kallo za ka yi wa, me za ka yi cewa a wannan lokacin? Domin siyasa yadda na ce ɗazu na ƙibla guda, wato cimma manufarka, amma kuma ta hanyar gaskiya. To malam, a lokacin yanzu ya za a yi a gano mai gaskiya da mara gaskiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin abdullahi wa rasuluhu. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
To masu sauraro da kallo, muna daɗa kuma gaishe ku da kuma yin sallama irin ta Islama. Malam Zakari Sadu, to sannun ku fa da fama da kuke yi daga nan har kuma a can gidaje, gurin anguwa da sauransu.
Haka ne, malam.
Allah ya daɗa kare mu gabaki ɗaya.
Amin.
Wannan maudu'i da ka ɗauko shi, maudu'i ne wanda yake mai muhimmanci da gaske. Saboda kamar da ɗazu na shigo na tarar da Malam Hussaini yana magana, shi siyasa a addinance sun gaya maka asalin jijiyar ma'ana. Kalma ne da Hausa su suna amfani da shi, Fulani da sauransu, duk waɗanda dai suka yi shari'a ta addini ana amfani da kalmar siyasa in za a magana politik. Yawwa, to ƙarƙashin politik ɗin yau irin yadda ake tafiya da shi ya bambanta da ainihin abin da ake so cewa wato Musulunci yadda ta tsara. Ita Musulunci Allah da kanshi yake ma farratna fil kitabi min shay, ba wani abin da muka yi sakacin barin ta cikin littafi, komai. Ita kuma siyasan dama tafiyar da al'amari ne. Ko ni fanni yadda ake lissafin kuɗi, dole ana samun mai lissafin kuɗi wanda ya ƙware. An yi maganan gado, yau tafiyan da muke yi dai, shi Malam Hussein Inusa nan ya riga ya bayyanar cewa ya ƙware.
Da ake an so.
Ba ka ce cewa ka ƙware a bisa kan abu domin kawai a'a, sai ka yi nuna cewa ya menene. Ita ce littafi a yau an gani. Idan wani yana nan wanda yake ya abin nan, to bai bayyana ba, bai kawo wannan ba, ballantana a tabbatar. Amma wannan an tabbatar da haka. To Akwai matasanmu da suke aiki a gidan banki, waɗanda muna jin kenan sun kore tun da sun samu aiki a cikin irin wannan. To kazalika ana samu likita, mun samu dokta suna nan a cikin al'ummarmu. Wannan shine siyasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hani cewa kada ku sa mutum a guri wanda yake bai dace ba, alhali ga wanda ya dace a sashi. Da irin wannan ne muke jan hankalin yan uwanmu cewa in suka tashi za su yi zaɓe, kada kawai su yi tumun dare su zaɓi na su binciki cewa wannan me zai yi musu don ya ambata ma al'umma ɗinsu, kuma ko da kullum da shi suke sallah. Kafin mu iso gurin ɗin, shi siyasa Islama shine wato abinda ma ahallallahu, abinda Allah ya halatta cewa waɗannan abin halal ne, to shine abin yi. Ma harrama Allah kuma duk abinda Allah ya haramta, to shine abin gujewa, abin bari. Haka zalika ma ahallar rasul, abinda manzon Allah ya halatta ce kaza shine abin yi. Wa ma harrama rasul, abinda kuma ya haramta, to kuma shine ba za bari sha bashi. To irin waɗannan, idan mai siyasa ya ɗauki irin waɗannan mataki, to ba za a samu matsala ba. Kuma hakan ɗin shine ya dace, don yau a duniya, ba ma yau ba, tuntuna duniya ana tafiya ne bisa kan shari'a guda uku. Shari'ar nan guda uku a ƙarƙashin su ne ake danganta siyasa. Akwai wanda ake cewa wato droit wanda take ta Latin, wanda duk ƙasashen da suke nan tare da Faransa, Faransa ta goya su da wane ne wane ne, zaka tarar cewa a bisa kan wannan shari'an ne suka gina demokrasi ɗinsu. Sannan kuma akwai kuma wanda ake cewa wato abin da Anglo-Saxon, wanda su kuma sauran zaka tarar cewa su kuma a nan ɗin ne, wato duk waɗanda suke Ingilishi,
kamar su Najeriya da sauransu haka.
Yawwa, su Tanzania da sauransu na zaka ga cewa siyasar su hakan nan. Na uku kuma ita ce shari'a ta Islama. A lokacin da Bonaparte, Napoleon ya tafi ƙasar Misra, akwai littafi ai wanda yake tana nan tun guda biyu, wanda Umar bin Abdulaziz, jikan Umar bin Khattab, ya yi littafi, ya fitar da tsari kamar duk abin da take ta shafi wannan abin daga zamantakewa, gona, shuka, shari'a tsakanin mutane, hakkoki, dokoki, abin da ya biyo tsakanin gwamnati da talakoki, tsakanin abin da ya shafi zamantakewa, aure da rabon gado, duk suna ciki. Ya ɗauka karankatakaf, aka dawo aka yi kwaskwarima akan abin da ya shafi na Faransa. Idan duka hukunci na Faransa ka je ka leƙa, za ka tarar cewa akwai burbuɗin ta Islama tana nan a ƙarƙashin sa. To hakan ɗin ne irin waɗannan siyasa ɗin da siyasa. Abin bakin ciki ne sai ka tarar a yau, kamar yadda malam ya magana, mutum na da burin wani abu ne, zan kashe kuɗi domin in siyasa, da na shiga to wannan kuɗin da na kashe na adadin su sa masu fito. Ba shi ba ne siyasa, yin adalci ne, adalci ne. Ni na san cewa zan iya yin abu kaza, zan iya yin magana, in fito in yi magana kan abin da ya dace. Lokacin da Malam Hussein ya ce zai siyasa, aka ringa ganin abin bambaran kwai. Ka san ana cewa annasu a'da'un lima jahilu, su mutane duk abin da suka jahilce ta, to maƙiyan abin din ne, suna kyamanta. Aka dinga kyaran shi, aka dinga kyama cewa yaushe. To waye sani biyun malami ko tufa ne, an sani cewa babu wani wanda iya siffanta tufa, zama da mata, ka tambayi mata ɗin, ba wani wanda ya iya an ba su malamai ba, komai su ne. To ba ina ce malamai ba, ma'ana su waɗannan, a kai ma kana da dama, saboda ai ka sha a kullum kana faɗa cewa ka ji cewa manzo Allah ce ku je itlubul ilm walau ila Sin, ku je ku nemi ilimi ko Sin. Eh, kowa aka ce ai mace da namiji na ja nemi ilimi, sai ka je ka nemi ilimi, sai ka je. Amma baka da ilimi ka ce zaka zo ka yi siyasa, shine wato zaka tarbiyyantar da al'umma ta wani irin ɓangare? Dan Allah fa masu sauraro, to ni Allah ya kamata cewa mu yi ma kanmu adalci, karan kanmu, mu duba hakikanin wannan ɗin, shin shine ainihin siyasa? A wallahi tallahi ba shi ba ne. Siyasa yin adalci ne a tsakanin mutane, faɗan abin da yake ta dace, inda kai ba za ka iya zuwa ba, ni ba zan iya zuwa ba, shi ba zai iya zuwa ba, to kai shi muka sa ka ce je ka, ka je kai ne ka karɓo mana hakkinmu. Hakkin nan kuma ba wai shi mu ba, gabaki ɗaya. Ai Allah ya ce la yanha, menene? La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum fi din. Arna da ake cewa an muna tare da su, ba hana ku cewa ku zauna zamantakewa da adalci a tsakanin su, komai yadda za ka yi ma arni. Shi yasa Yawan malamai suna da damuwa cewa idan aka ce ga arne ga musulmi, sai aka ga arnen nan hakkokin shi zai fito maka fiye da ya ce ka zaɓi arne. A da yawa daga cikin malamai suna nan suna faɗin hakan nan, ba don komai ba, domin shi ne siyasa wanda zai karɓo muku hakki. Abin bakin ciki ne inda zaka zo ka ga ɗan uwanka ne musulmi ne wanda gashi abin da zai iya maka. Mu ɗin nan lalle hakikan mun ganau ne, ba wai mun ji ba ne, hakkin mu shi arne shi ne yake karɓo hakki ya baka. A cikin al'umma nan malamai wanda suke malamai, na ga malamai da yawa da suka je neman taimako wurin 'yan siyasa, ya kari ba su biya musu buƙata ba, anna su suka biya musu buƙata.
Allah sarki.
Wallahi tallahi, anna ba kuma dala, billahi lazi gani nan ba kuma dala sun sani, amma duk 'yan siyasa nan mun zaga muka nemi ta ba su yi ba. Shi yasa muke buƙatar malam, malam ku tashi ku ga siyasa nan domin ku cire mana tsokan naman a cikin wuta, saboda waɗanda muke tafiya ba su so su yi mana adalci. Lokaci ya zo da za mu kira 'yan uwa, ku zaɓi waɗanda za ku yi adalci. Wannan shine addini. Ba ta dubi wani ɓangaren siyasa menene jam'iyya, a'a, kowace jam'iyya da take wani yana da adalci to ku zaɓa mana shi. Wannan shine zai sa matasa da suke tasowa baya su zamanto su samu nagari. Amma an bi abin cewa abin iyaye da kakanni, mun tarar da cewa mana akan haka ana ta tafiya, a kai dai a haƙuri ba zai iya yi sake ba, shi an sake wani abin ne. Ai su kanshi Turawa suna da kalmomi ai cewa ita mulkin nan fa me mulki ne? Tafiyar da zama yanda zaka sake ka samu yancin ka shine mulki. To ba za ka same ta ba sai ka kwato da ƙarfi, kake kwato ta, ka kwato ta da ƙarfi. Yanzu gidan nan da muke zaune, ai sai da kuka yi babakere da waɗansu, wallahi mun sani, sai da kuka yi babakere sannan aka samu aka kafa ta nan, amma ba babu. Yanzu kamar irin Conseil des imams et dignitaires musulmans, CIDIMUC, irin fafatan da take yi na cewa ta kato hakoki da muna zane ba abin da yawan abu. So nawa muna organizing din siyasa a karantar da mutane me ake buƙata da su, me ya kamata gurin fannin lafiya, gurin fannin ilimi, gurin fannin yadda ya kamata wa'azi. Kusan séminaire.
Ya yi kai magana ainihin taron da kuke gudanarwa wasu lokutan, to me yasa ba kwa shiga cikin kukan ku cikin siyasar a yi da ku? Da akwai jam'iyyu da dama da kai bayani da zu za ku shiga ciki domin ku yi gwagwarmaya domin ganin cewa ta wannan shan za a kuɓutar ma malamai hakkinsu, hakokin, saboda yawanci da aka duba na yawan taka kamar da kace ɗan siyasa ba su taimaka ma malamai kamar da kai bayani da su.
haka haka
To menene sa ku ba za ku shiga cikin siyasan ba? Domin har yanzu tun Malam Husaini a nan Duwala ba a sake ga wani malami a wata jam'iyya ta daban ba.
Abin din abin din, Zakari Sadu, ai ba wai kana iya magananka da aikin da zaka iya yi kawai shikenan ba ka tashi ba.
ba wata jam'iyya da
A'a, yana bukatan dukiya, yana bukatan kuɗi, saboda yanda aka riga aka ɗauko hakikanin tubalin ɗin, wato an gina shi ne bisa kuɗi.
Tun farko.
Dukiya, eh. Shi ya zamanto ba yanda za ka yi kai da baka da wannan abin ɗin ka ce za ka fito aka daga kai ba ka ba, bawan Allah na da ya tafi babu ai. Amma waɗanda za su mara masa baya kuɗi ne. Malam Hussein, ka ce cewa ba malamai ba za mu iya mara maka baya ba.
Malam Hussein zai magana insha Allah.
Kuɗi ne, kuɗi abin din yana bukatan kuɗi, shine yasa cewa babu. Amma don magana ai za mu iya aiku zaɓi ne. Allah ya saka muku da alheri irin waɗannan gidaje. To ai namu gurin siyasan kenan. Kudo sa kiran mu muna zuwa muna gaya ma ƴan uwa abin da yake ta hakika, ba kawai ta cewa a ci a sha a zauna da mata a yi addini a yi sallah ba, a'a.
Malala, malala, malala.
Ta siyasa ma ya kamata ana
Malala, Sheikh, za mu dawo gare ka insha Allah. To Malam Husaini, kaji Sheikh Ahidjo Ali Sitto yayi magana da ya cancanci wato kai magana kai ma kai, domin ya jawo hankulan jama'a, musamman ma ya ɗauki misali a kanka wanda ka jima na san ka kasance din siyasa kuma ɓangaren jam'iyyar adawa ko yawa, amma yanzu kuma ya zama cewa ka ja da baya. To mala, tafiyan da ake ya ce bayan za ya ce ai mutum ya yi siyasa ba tare da ya karanci siyasar ba, idan baka ba matsala ce babba shi muke ciki yanzu haka. To malam, kai me za ka yi cewa?
A gaskiya Malam Yajo ya gama bayani wanda yake sai dai mu ƙara.
Eh, ƙara wa ƙarin muke so.
Wato kamar yadda ya faɗa, komai ma a rayuwa, hatta tsuguno, idan za ka yi bayan gari, tsuguno idan baka iya ba wahala za ka sha. Za ka ga wani ya shiga ban ɗaki zai tsuguno sai ta ihu ko ya haɗa zufa inda ka san daka yake yi, saboda bai iya tsuguno ba, abin ba zai fita ba. Ka sa ko ni ba haya masu kaman kaya, in kana fitarwa ganin kamar suka ake maka, to baka iya tsuguno ba ne. In ka iya tsuguno kalau zai fita. Saboda haka idan zaka Lalace. Muka ce bari mu shigo mu ba da gudunmawa. To ni rashin sa'an da na yi sai na shiga jam'iyyar adawa.
Wai.
Da jam'iyyar ƙasar na shiga da na yi sa'a.
Lokacin bai ƙure ba, malam.
In zan koma. Zan koma. To kuma sannan kamar da malam zai faɗa, in ba kuɗi yanzu siyasa ya zama kamar jari.
Wayo Allah.
Idan baka da kuɗi magana ba zai sa a zaɓe ka ba. In kai ka fi kowa iya wa'azi, wallahi ba za su zaɓe ka ba. Domin za ka gama gina mutane, kai musu wa'azi, ka kwaci zukatansu, da an kawo wannan takardun an miƙa musu, sai yanzu zaka ga mutum ya tafi. Sai ga mutum na cewa to shi ma an zaɓe shi ba san me zai ba, tunda dai mu ga namu ma bari mu karfa. Wannan shi ya bata mu, ba mu da aƙida na gaskiya. Kuma in ka duba lokacin da ake asalin siyasa a Najeriya, lokacin su Malam Aminu, ai aƙida ne sa suke daraja, har yau ake maganar su. Kuɗi bai gaban su, kawai waye mutumin da za a zaɓa, me zai wa mutane, shine a gaban su. Ba sa zaɓen kowa sai wanda aka san zai wa mutane amfani. To amma yanzu ba wanda zai ba mutane kuɗi ake zaɓe. Za ga cewa yanzu ma 'yan siyasa sun gane a lokacin yaƙin neman zaɓe ba kashe kuɗi, sai a ce in ka kashe kuɗi yanzu za ka yi asara, ka bari sai ranar zaɓe. Sai ga mutane sun laɓe kamar ɓarayi a gefen ka zo za ka tafi zaɓe, sai a kira ka a yi mata yi, a ce in ka fito da takardun ka zo ka karfa. Mutum na jin an mata shi kenan, in ya zo da niyan wanda zai zaɓa, wallahi yanzu za a canja masa akala. Yadda ka san carte mémoire sai a cire maka kawai an dan canja. Sai ga mutum ya fito daga gidansa da niyan zan zaɓi wane, a kofan zaɓe sai canja saboda an mai tayin takarda. Kuma ya je ya fitar da takardun a zo a bashi, shikenan an yi asara. To shi sa yanzu siyasa in baka da kuɗi ka fara. Ni ma da na ga talaucin ya sa ni a gaba na ce bari zan haƙura. Amma yanzu kan za mu shiga in Allah yadda, kuma sanatan zan tsaya.
Gaba kiɗinta.
Insha Allah sanata zan yi.
To Allah baka sa'a, malam.
In Allah yadda.
Insha Allah. Abu ne mai kyau ko malam Ahidjo, gaskiya a samu
Insha Allah.
Abin da muke kuka kenan ba, inda lokacin ɗin masu kuɗi su sun je ne da sun mara mai baya aka rubi ko da yana gurin yan adawa kamar da ake ce yan adawa, ai da mun san abin da muke ciki, da an ci gaba. Amma rashin irin wannan ɗin nan komar da mu baya yake yi.
Malam, mun kasance mun ga masu wasu 'yan siyasan sun kasance a wasu wuraren siyasa, amma ba kuɗi ba ne kai su wannan wajen, ko ba ka ba ne? Da aka duba da akwai da yawa, ba zan lissafa ba, amma da akwai wanda ni Yawa.
Daidai kowa ba rasawa. Amma
wani abin idan mutane sun baka yarda, an ga cewa Malam Ahidjo ko Malam Hussein Yunusa ko kuma Albani mutane ne wanda ainihin za su iya faɗa aji, babu laifi za a ce malam bismillah ga
Malam, wani abin din a zahiri ne kake, Amma a baɗini ba haka ba, ana ba da kuɗi.
ga mai doki.
A baɗini kuɗi na fita. Bai yiwuwa tafiyan mun da ake yi yau na ce an yi siyasa kawai domin kyan fiskan ka ko don daɗin maganan ka don wai ka babu.
To malam, idan ya kasance hakan nan, to mu nake ga mutane a cikin tsaka mai wuya kenan, da yake da ƙyar ne a samu malamai wanda su yi siyasa.
Kuwa.
Madalla. Sheikh Albani, ka kasa da Malam Ahidjo da Malam Hussein Yunusa, musamman Malam Ahidjo da yake da ko su bayanai da yayi masu gamsarwa, na so mu dawo kai. Ya nuna wato cewa dokokin da na turawa na waɗanda ake ganin cewa su suke tafiya da siyasan duniya, da akwai na musulunci a ciki, domin ba su yi shi hakan nan kawai ba. Sun yi zauna sun yi nazari ne, kuma sun duba yadda ainihin musulunci ke tafiyar da al'amura, domin sun san menene addinin musulunci, kuma sun san cewa wannan addini ne na gaskiya. To sai zama da cewa yanzu a maganganun da muke yi kenan, yawanci 'yan siyasan mu za ga cewa yawanci ba su karanci siyasan ta boko zamani ba, balle kuma na addinin musulunci. Sai zama da cewa yanzu su ne ke tafiyar da al'amura na wato duniya baki ɗaya a tafiyar da ake yi yanzu. Kai, mecece mafita?
To mafita shine su karanci siyasa in, su karanci siyasa
su koma makaranta, barin wannan siyasar su koma makaranta su nan su sake dawowa.
Ai kai ma ka san yanzu lokaci ya ƙure musu, ba za su yi haka ba. Amma yanzu kowane lokaci mu ne yanzu mun da mu muke kai mutum can ba. To mu duba mana, mu duba wanda yanda Malam Ahidjo ya faɗi, mai cancanta a tura shi. Manzo Allah ya ce dama idan kuka sama mutum da bai cancanci ba ma a guri, to ku jira tashi alƙiyama. In kuka sa mutum bai cancanci guri ba, to kaga mu abin da muke gani cewa ɗan anguwa mu ne, a'a yaren mu ɗaya, masallaci ma baya zuwa.
Sosai.
Ba a ganin shi a komai na musulunci.
Ina daga cikin abin da za a ɗauka a yi amfani da shi wajen jefa kuɗi, a ce kai ba ganin ka masallaci, za a dangana, za a danganta da
shi gaya maka.
In muka samu yanzu idan suna nan su biyu, da wanda muka ga alaman cewa wannan Yawwa.
Baka ɗauki rendez-vous ba.
To Sai ɓata rai.
haka suke mana. Da an ce ma kai yake jira, sai a ce maka a ce ina wani abu daban.
Amma lokacin da yake neman kuma gurin, malamai yake nema.
Ba shakka.
Saboda ya san wanda suka fi al'umma su ne malaman.
To malamai na ba taɓa jin malamai na kiran jama'a masallatai ba, alal misali cewa ko kuma huɗuba cewa zaɓi wane.
Muna yi.
Abu ne baya baya ke yi.
Muna ma yi.
Ai ba za ba, amma baya baya ana yi.
ma yi wallahi
Malam Haji ma shi kaɗai yake yayi, shi yana kiran suna.
Kai baka kira. Ci gaba shi, muna jinka.
Su ne Ana yi, sun san cewa in ka bi ta su, to za ka samu al'umma. Saboda duk takarar da za ka sa, bukatan ka shine ka samu wanda za su zaɓe ka. Dan takara yana bukatan ƙuri'a na al'umma. To wanda suka fi kusa da al'umma su ne da sarakuna da kuma maluma. Su ne kawai. Wayannan su ne suka fi kusa da al'umma. To duk wani ɗan siyasa sai ka samu da ɗan wayon da yake yi domin ya jawo malamin nan, ya ɗan bashi abu. Ai ko ba su fito a zahiri sun ce a zaɓe shi ba, tare a baɗini suna magana in.
Sosai.
An gane?
To me yasa malaman ba sa gaya musu gaskiya gaba da gaba hakan nan?
Yawa, to shine idan
Yawa, to wani ɓangare idan duba malamai na da nasu a ciki ko?
Wannan Akwai idan ka ga mutum fasiki, zalimi, azzalimi, kuma ka sa mutane suka kai shi can ya wahalar da su, kai ma kana da kasonka.
suna raka su a
To dole dole ne mutum in dai ya zo gurinka aka ce mishi wane gaskiya ga yadda fa muka san ka.
Ni ba zan bi ka ba gaskiya.
Ni gaskiya, yawa.
Ai, ana ƙoƙari wajen a gaya musu gaskiya, amma da ke mayaudara ne, sai mutum ya ce ma ya tuba.
Zai iya zuwa ma sati ɗaya ma yana sallah kafin zai zo jama'a ba.
Babu yadda za a Ka ce har yanzu ana cikin laifi. Da ka yi mai tuni ka ce shekarar can mun zaɓe ka, ba ka yi mana komai ba, saboda gaba da ba za mu zaɓe ka, sai ce wallahi tallahi kaji kaji wallahi na tuba.
Rantsuwa ma zai maka.
To ai dole kuma musulmi yana da wannan tausayawan. Da zarar mutum ya ce saboda Allah, sai ka ga ka saki komai, ka manta komai. So da ka ai shine yaudarar da suke mutane, kake ake zagin siyasa.
Bayan shi kuma ya san abin da yake yi.
Kwarai da gaske.
Ya san abin da yake
Yanzu kaga duk wanda aka zaɓe su shekaru 4 da suka wuce, ko in ce shekaru 3, ai ba ƙara ganin su. Yanzu sai shekaru 2 masu zuwa sun yi, sai ka fara shiga cikin mutane. Ana ɗan kawo maka ɗan mai, ɗan sabulu, ɗan kifi, da yake sun san cewa kaman kaji muke, hatsi muke nema. Mu kuma mun ci shi kenan, sai a ce wane ya gyaru. Abin da ake kenan. Duk wanda ka kai masa mai yanzu da sabulu, shi kenan sai ce ka gyaru. To ina gyaruwa?
Duk asalin Ana tafiya ba.
abincin kwana ɗaya.
Kai ka taɓa ganin cewa wani ɗan siyasa ya zo, to shekarar nan dai Allah ya sa mun yi kaza, almajirai makaranta mun kai ɗan zuwa kaza? Ai shi ne siyasa, ai a dole ne ai.
Haka ne.
Compte rendu.
Faransa na faɗa.
Dole ne sai an zo, ba shakka, ka zo ka faɗi cewa ɗan uwana Hausawa, ɗan uwana Musulmai, kun zaɓe mu a cikin shekara da wuce, alhamdulillahi, Allah ya sa mun samu 'yan makaranta, an makaranta an kai kaza, makaranta kaza, makaranta kaza, makaranta, domin shi ne abin da za su iya taimakawa.
ko 10
Muna ciyar da 'ya'yanmu da matanmu da komai. Abin da yake kawo mana ya zamanto mana kaka gida shine kamar kai 'ya'ya makaranta. Wanda ba yau ba kuma, tun muna gidan radiyo muke roƙon al'umma cewa a dosa kula, ana taimakawa su waɗanda suke da hannu da shuni su ba wa marasa galihu cewa su kai, ba ma sai sun zo tambaye ka ba. To amma wai yau yanzu dai ni bai a cikin garin nan da haɗin zo tambayi Malam Usaini, an san shi cewa cikakken ɗan siyasa ne ba, to kai ka zo baka kira ni ba, ba kuma wannan ba zai yiwu ba ai. Kaiwa.
Madala, Malam Ahidjo Alisito, Malam Usaini Musa da kuma Sheikh Albani, za mu dawo gare ku insha Allah, domin a cikin dai wannan shirin kamar da na bayani ɗazu, Malam Ahidjo baya nan, da akwai wasu malaman ma da na tuntuɓa waɗanda ba sa nan Duwala, suna Yawunde da kuma Bamenda. To yanzu hakan nan dai za mu fara wato tafiya Bamenda, za mu je mu tattauna ko kuma za mu je mu ji yadda wato Sheikh Abu Umar Ali yake ganin wato wannan batun da muke tattauna akan wato alakar siyasa da wato musulunci. Bismillah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka. A yau na zo da wani sabon maudu'i wanda nake son tofa albarkacin bakina a kai, wato alaƙar musulunci da siyasa. Da farko dai Allah madaukakin sarki na cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." A yau na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imata a gare ku, kuma na yardar muku musulunci a matsayin addini.
Kasancewa Musulunci cikakken addini ya saka duk wani tsari, duk wani salo, duk wani abu na bauta ba a bari ba face an yi bayaninsa a cikin addinin Musulunci. Shin Islama ta zo da siyasa? Ya halatta musulmi ya yi siyasa ko bai halatta ba? Da farko dai ya kamata mu gane cewa akwai mutanen da suke ganin siyasa ba wata aba ba ce illa munafunci, kutungwila, zagon ƙasa, manakisa da dai makamantan ababa marasa kyau wanda ake danganta siyasa da ainihin su. Shi yasa ma a manya-manyan ƙasashe kamar Amurka, saboda ganin cewa mutane na ɗaukar siyasa daga sunanta mugun abu ne, abu ne na yaudara, abu ne na algus, abu ne wanda in ana sa a ci zarafin ka za a fake da shi, har yasa Amurka aka ba da shawarar cewa a daina kiran mutum ɗan siyasa, a riƙa kiransa mai, wato mai wa ƙasa hidima, statesman. Maimako a riƙa kiransa politician, a kira shi statesman. To duk wannan domin gudun wannan zargi da mutane suke wa ainihin 'yan siyasa ne. To amma in muka yi waiwaye da Bahaushe ke cewa adon tafiya ne ga ainihin ka'idoji da dokoki na addinin Musulunci waɗanda malaman addinin Musulunci suka gindaya, za mu tarar da bayanin kamar haka, cewa addinin Musulunci ya ƙunshi shari'a, ya ƙunshi siyasa. Ibn Uthaymin ya ce al-addinul Islami, ya ce shari'atun wa siyasa, shari'a ce kuma da siyasa ciki. Ya ce ba yadda za a yi siyasa ta adalci ta gaskiya a ce Musulunci bai zo da shi ba. Kwatankwacin irin wannan bayani Imamu Shafi'i ma ya bayani, ya ce babu siyasa ce abin da ya dace da shari'a. Ibnu Aqil, wani babban malamin Hanabila, ya ce idan yana nufin cewa duk wani abu na siyasa da ya dace da addini, addini bai ture wannan abin ba, wannan gaskiya ne. Amma in yana nufin cewa duk abin da ake a siyasa sai an samo aya ko hadisi da ya goyi bayan wannan abin sannan aiwatar da wannan, ba daidai ba ne, domin zai kai ga wofintar da sahabbai da aibanta su da laifanta su. Saboda shakka babu sahabbai sun yi shugabanci, sun wuce gaban al'amuran al'umma, sun gudanar da al'amuransu a siyasance, ba tare da kuma yawancin abubuwan nan suna da nassi ƙarara a kai ba. Kasancewa kuma mutum na kudurta cewa sahabbai sun yi kuskure a jimillar su gaba ɗaya ba a ɗaiɗaikun su ba, wannan abu ne wanda ya ci karo da abin da aka gada a cikin ilimin addinin Musulunci. Imamu Ibn ya shiga cikin wannan zance bayani, ya ce siyasa ta Musulunci siyasa ce ta adalci, siyasa ce ta mai da haƙƙi ga mazowansa. Duk wanda yake ganin cewa bai kamata Musulunci ya zo da siyasa ko kuma musulmi siyasa ba, Ibn Qayyim ya ce wannan ya faɗa ne domin yana ganin abin da ake aikata yanzu da sunan siyasa na ɓatanci da barna da makamanta abubuwan da muka faɗa a baya. To wannan malam ya ce wa Ibn Qayyim ya ce wannan sakaci ne wajen fahimtar Qur'ani da Sunna, ya haɗu da kuma sakaci wajen fahimtar ainihin ya rayuwar mutane ke. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce kanat anbiya bani Isra'ila tasusuhum, annabawan bani Isra'ila sun kasance su suke gudanar da al'amarin siyasar al'umma. Malamai da dama irin su Imamu Nawawi, Ibnu Hajar al-Asqalani, Imamu Suyuti, Sindi da dai sauransu har zuwa kansu Ibnu Uthaymeen sun yi bayanin cewa tasusuhum ay sasa yasusu alqiyamu bima yuslihu al-amr, shine a yi abin da zai gyara abu. Ita dai siyasa ta shari'a ta ƙunshi gyara ne, ta ƙunshi amfanin al'umma a duniya da lahira. To duk wani abin da ya ƙunshi janyo amfani ko kuma tunkuɗe cuta ga al'umma gaba ɗaya, ana yin shi da adalci da gaskiya wanda ya dace da shari'ar Allah, da wannan baya da za a ture shi, baya da za a kore shi. Wannan ɓangare ne na ainihin addinin mu kamar yadda malamai suka bayyana. Sai kuma ya rage bayani shi, shin idan ka tsinci kanka a gurin da ake siyasa ba ta adalci ba, siyasa ta zalunci da almundahana, siyasa ta babakere akan dukiyar al'umma, siyasa ta rashin tausayin talaka, Siyasa ta rashin ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan kana na irin gari haka, me ya kamata ka yi? Ya kamata a ce musulmai duka kada su shiga siyasar ko kuma su shiga? A nan ana amfani da wata ƙa'ida ta musulunci da ake kira irtikabu akhaffi dararain. Idan muka ce mu musulmai gaba ɗaya ba za mu shiga a dace da mu ba, to su ya su waɗanda ba musulman ba za su haɗu su zartar da hukunci a kanmu, ko muna so ko ba ma so za a aiwatar. To amma idan muna nan, wani lokaci ko don ganin ido, wani lokaci mukan iya tasiri, wala Allah mu rage cutar da ainihin dokar za ta fitar. To ala kulli halin, mu takaita, ko a cikin hali hakan nan, shiga irin wannan siyasar ta fi rashin shiga. Shi yasa su Ibn Usaimin da makamantan suka yi magana akan idan kana na gurin da ake bin tsari na demokaradiyya irin na Turawan Yamma wanda bai dace da ka'idar musulunci ba, in ana zaɓe, kai kar ka ki zaɓen, ka yi zaɓe, ka duba wanda ya fi kwatanta adalci, ya fi kamanta tsakaninka da Allah, ka zaɓe shi. Wannan shi ne ka kuɓutar da kanka a gaban Allah madaukakin sarki. To Allah Ubangiji ya zama da alherinsa. Amin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Madalla, madalla, Sheikh Abu Umar Ali. Bayanan ka gaskiya na ji daɗi sosai, saboda duk malamai an dace a nan akan haka. To da ko ni abin da nake so dai, insha Allah zan dawo inda muku tambaya akai idan dai mun je mun saurari shi wato Imam Mai Wada na birnin Yaoundé, abokin Malam Ahidjo nake gani ko? Wannan shine. Bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. ‘Yan uwa abin ƙauna, حياكم الله جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akan maudu'inmu na yau shine game da siyasa, siyasa a cikin addini. Ƙwarai akwai siyasa a cikin addini wanda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda siyasa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dosa tabbakawa ba kamar siyasa wanda ake aikata shi a wannan zamanin da muke tafiya ba. Lallai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance siyasa na tafiyar da wato sha'ani na al'umma baki ɗaya, sa'an nan da tarbiyyar al'umma da gina al'umma akan turba na addinin musulunci, sa'an nan kuma da ƙaddamar ma al'umma bukatunsu, sa'an nan da ci gaba na al'umma baki ɗaya, hakan nan kuma da abin da ya shafi tattalin arziki da kare dukiyar al'umma. Wannan idan muka duba muka gani da wato da kare dukiyar al'umma, sa'an nan kuma da mayar ma wanda aka zalunta hakkinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafiyar da siyasa a ƙarƙashin wannan baki ɗaya. Haka nan ya kasance akwai baƙi wanda suke zuwa ga nan ga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kalla kuma akwai wato wasiƙu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dosa tura ma wato shugabanni na waɗansu ƙabilu a ƙasashe daban-daban, wanda siyasa mun sani abu ne wanda ake domin a ja zuciyar mutum, a yi wa mutum alkawari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana musu alkawari kuma yana cika musu wannan alkawari. Ba siyasa wanda ake tafiyar da ita a wannan zamani namu, wanda yake siyasa ne na zalunci, siyasa ne wato na rashawa, na cin dukiyar mutane da ƙarya da yaudara. Sa'annan kuma za ku ga cewa 'yan siyasa a wannan lokacin da muke tafiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya shirye su, domin ba komai ba, idan muka duba muka gani, ɗan siyasa zai zo muku alkawari, sa'an nan kuma zai cika wannan alkawari ba. Wannan sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin alama wato na munafinci shine wato mutum ba zai cika alkawari ba idan ya muku alkawari. Sa'an nan kuma idan muka koma ta wani ɓangare, za mu ga cewa ana samu daga cikin malamai wanda suke shiga siyasa. Yau baƙi malami ya kasance yana tare da ɗan siyasa ko 'yan siyasa, amma menene aikinsa? Ya gaya musu gaskiya, ya sa su akan turba. Amma Idan muka duba muka gani, malamai mafi yawa wanda suke lizimtan 'yan siyasa ba suna sa su akan gaskiya ba ne, ba suna sa su akan turba ba ne, a'a, suna sa su a hanya ne na hallaka zan ce. Domin suna gani ɗan siyasa na aikata abin da ba daidai ba, za ku ga cewa su ma sun bi layinsu. Zan ba ku misali a siyasa wanda yake shigewa a yanzu, wanda ya tafiya da wasu daga cikin malaman, daga cikin limamai. Ai baya daga cikin siyasa a cikin addini a ce domin zaman lafiya yau a ɗibi malamai a kai su cikin coci, a ce za a je a yi addu'a na zaman lafiya ma ƙasa. Wannan abu ne wanda yana da kyau, yana da muhimmanci, amma me yasa shi a cikin coci za a yi? Me yasa ba za a yi wannan addu'an a ba mu dama mu musulmai mu haɗu a masallaci mu yi addu'a na zaman lafiya kamar da muke a cikin hudubobi, hakan nan kamar da ake kuma a sallah lokaci biyar, a wani lokacin yana kaiwa da ya yi alkunut? Saboda haka wannan baya daga cikin siyasa na addini. Siyasa na addini, malami idan ka kasance da 'yan siyasa, ka gaya musu gaskiya, abu kaza Allah ya ce, annabi ya ce. Idan muka duba kuma siyasan da ake tafiyar da shi a wannan lokaci, siyasa ne na ƙarya mafi yawa, ban ce duka ba, siyasa na munafinci, domin za ku ga cewa ɗan siyasa yayin da suka zo za su yi muku alkawari, za mu gyatta muku abu kaza, za mu buɗe muku asibiti, za mu sa muku wuta a anguwa, za mu sa muku ruwa, har shekaru 4 ko shekaru 7 ya zo ya shuɗe ba su aikata ɗaya daga ciki ba. Wannan kuma su sani cewa Allah subhanahu wata'ala zai tambaye su, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikata irin abubuwa haka yana daga cikin alama ne na munafinci, wanda muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji Allah ya shirye mu, ya shirye al'umma baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mai Wada, barka dai, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Malam Ahidjo, a gurguje, na saurari Malam Mai Wada da kunnen basira, da akwai wani abin da ya kama hankali nake so maka tambaya kai, maganan shiga coci musulmi. Ya kake gani wannan al'amari?
Hakan ne.
Idan lokaci ya zo.
Babu shakka komai ja'alna li kulli shay'in sababa, komai akwai sanadiyya. Ɗazu muke cewa Allah bai hana mu cewa mu yi zaman adalci da waɗanda Allah ya sanya mu zama da su ba, wato 'yan Krista wanda muke zaune da su. Dole ne ma a kanmu wato mu zamanto muna yin adalci. Kawai yanzu abin da yake ya shafi cewa misali kamar yadda yake faɗa addu'a, ya maimakon a ce a je a yi shi a coci, to babu damuwa cewa waɗanda suke 'yan siyasanmu su ne ya cancanci cewa a'a, mu muna son cewa za mu zo gurin namu. Ana ɗaukan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ya dinga ba ma Yahudawa guri suna yin addinin su. Lokacin addinin su yayi sun ba su, kamar yadda su ma sun amince ma musulmai suka yi a cikin cocin su. Saboda haka sai su kira in za su zo su saurare mu, ko kila ana neman abin din da yake babu yarda, kana ce an ba su kuɗin sun tafi ba su yi ba, amma domin su saida da idon su, sai a kira malamai su zo su a sanya musu kujeru, su tabbatar a keɓe musu guri da za su sanya su.
A cikin wannan jami'a nasu?
Ba jami'a, wato na ce su musulmanmu ɗan siyasa su kira su nuna mutane cewa ku zo, musulmai za su yi wannan abin, imma a masallatanmu ko kuma a wani guri da za a keɓe, a kira su cewa a wani dandali ba wani fili ba wanda za a yi wannan hakan nan. Amma kuma idan ya zamanto cewa labudda lalle lalle ne cewa sun kira mu cewa wanda zuwan ne, in aka ga zuwan shine mafi alheri, wajibi ne za a je can. Dole ne a je domin saboda neman maslahan zaman lafiya ta al'umma da kuma wani abu wanda yake zai kawo dai wato kyautata rayuwan musulmai da musulunci a wannan
Yana daga cikin tsare-tsaren siyasa ko domin kawo zaman
lafiya da kuma
neman wato kuɓutar da ko kuma samun ababen da zai iya taimakawa addinin musulunci ci gaba da haɓaka.
Dama siyasa din shine kamar za ka haka ba shi kai ta nan, nan kake nufi shi kai ta hakan nan ba, ita bisa gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙi, ai in an tashi sai fita ya ce ta nan kai idi. Ya ce mana idan muka zo muka yi idi ta hanyar da muka zo muka tafi idi, nan za mu koma mu canja ta mu je wani guri. Akwai dalilai da yawa, dalilai wanda za ka ce a sai musulmai nan suna da yawa, dalilai wanda kila suna so su yi mana wani mugun abu, to ba mu bi ta nan ba. Kaga duka wannan shine siyasa din.
Madalla, Malam Ahidjo. Ai Malam Hussein Inusa, ba san me yasa sunan ke so ya ɓace min a baki ba, kuma suna ne mai daɗi kuma nake yawan ambata ko da yaushe. Za mu ɗauki ra'ayi masu kallon da sauraron nan da lokaci kaɗan insha Allah, da yake dama sun tofa albarkacin bakin su. A gurguje Malam Husaini, idan ka saurari Sheikh Abu Umar na Bamenda da kuma ka saurari Malam Mai Wada, da akwai wasu wani maganganun da suka yi da nake buƙatar ka bani amsa kai domin ban fahimta sosai ba. Suka ce wajibi ne musulmi ya zaɓi dan uwan shi musulmi a wani waje. To shi zama da cewa yanzu daga bayan ya ce a cikin maganganun ya ce kuma mai yiwuwa ne a samu wanda ba musulmi mafi adalci daga cikinsu. Yanzu ma a tafiyan da ake yi, shi zama da cewa yanzu kai ka zo kana buƙatar ainihin ka cire mutum ɗaya daga cikin waɗannan mutane biyun nan da za ka saka wannan wajen da za ka zaɓe su, ko ba kamar malam. To a nan kuma ina magana a koda yaushe maganan wato ya za ka san mutum ya karanta, wato ya karatun siyasa, da yake siyasa da yanayin da ake tafiyarwa, ko ba haka ba ne? To malam, a lokacin ya za ka gane tsakanin waɗannan mutanen biyu idan farko ne suke neman shugabanci, ba su taɓa shugabanci a wani waje ba, baka san su da wo me duk, amma dai su yi maka dai alƙawari yadda suka saba yin alƙawarin. To a lokacin kai ya zaka ka yanke shawara?
Su duka biyu saba.
Eh, wanda ba musulmi ba da wanda musulmi.
A wannan ba musulmi ba.
Eh, wanda musulmi. Kai baka san su ba. Farko kenan suke neman shugabanci. Wani ya zaka ka yanke shawara?
To ai shi musulmi akwai abubuwan da ake ganewa ana so a gane kirkinsa ko rashin kirkinsa. Na farko ya kasance cewa mutum ne mai lizimtar masallaci. Mutum ne wanda yake sallarsa lokaci biyar a masallaci. Kuma mutum ne wanda yake mu'amala da mutanen kirki. Ka wani alama da cewa shi ma yana da siffar mutumin kirki. Idan bai da ɗaya daga cikin wa'annan, watakila bako ne, ko kai bako na inda za a yi zaɓen baka san ya yake ba. Shi ma wancan yin baka san shi ba. Haka ne? To yanzu sai kai tambaya ai. Ai ba yin abu da jahilci, waye ya fi ne? A za ka zo kai jahilci, kai zaɓe baka san mutum ba ne?
Wa za ka tambaya malam yanzu?
Yan gari. Ka tambayi yan gari man ka ce wannan yaya tsakanin wani da wani. Kuma kamar yadda malam ya ce, da aka zo aka ce ga musulmi nan na banza, ga arne da kirki, a zaɓe arne. Don maslaha za ka duba. Yanzu misali, akwai lokacin da aka shugabantar da shugaban yaƙi, amma kuma fasiki ne. Ga kuma mai azumi, mai sallah, amma rago ne.
Matsoraci.
In aka ba shi shugabanci, karyewa za a yi. Sai aka ba mu wancan fasikin, tun da shi yana da jarumta. Kaga a lokacin jarumta ake nema. Ina ba ka gane. Saboda ka zaɓe maslaha ne, waye zai mana amfani? Zan zaɓe ka ne kawai don sunanka musulmi kuma ba musulmin kirki ba, da musulmin banza da arne ba duk ba ɗaya ba ne? Ai musulunci tsakanin musulmi da arne aiki ne. Idan baka aiki sunanka ne musulmi, duk ɗaya kuke ai.
Madalla Malam Husaini Inusa.
Yawwa.
A gurin Sheikh Albani, ka saurari Malam Mai Wada?
Na'am. Akwai baza gurbin malamai wanda suke lalata sunayen sauran. Yanda ya faɗi kuma haka ne. Akwai malaman da suke bin 'yan siyasa baya domin samun kawai amfanin kansu ne, amma ba su duba amfanin al'umma. Shi sa shi dai in ya je domin ya samu ya zai yi, ya samu kuɗin tumatur na gida da sauransu, wanda da zai samu kuɗi. Yanzu shi wannan ne kawai. In ma za a zaɓi wani in ya zo ya hallakar da mutane, ya cuce su ne, shi yana gani wannan ba matsalansa ba ne. Shi sa ba zai gaya wa mutane gaskiya cewa wanda kuke gani ba mutumin kirki ba ne. Saboda me? Saboda yana bashi abu. Shi sa wayansu 'yan siyasan ma sun gane, sai su dinga gayyatar malamai a gidansu, ana zama a saka abinci mai daɗi ana ci, in za a fita sha ɗan bashi ɗan envelope. Ka ce mutane ba mutumin kirki ba.
Yanzu audio a gurin wani ɗan siyasa wallahi jaka 50 ne. Ka tura, Ka tura masa kawai, turawa kake yi da
Idan ka kawo masa. numéro. Wani malami ya wani abin da ba daidai ba, kawai ka aika masa
kawai. Da numéro Orange Money ka kake tura audio in.
Ba ka gani ba.
Sai mai da malam ya ce ga shi abin da kake faɗa na
ji. Yawwa. Sai ka ji kuɗi ya shigo kawai. To kaga To kaga komai an lalace, sai da addu'a.
Allah kiyaye. Madalla, madalla Sheikh Albani, madalla, mun gode sosai. Za mu ɗauki ra'ayi masu kallon mu da sauraron yanzu, malam, domin su ma suna da ba su dama tofa albarkacin bakin su ko. Yawwa, Shaban na mayukan, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kwananku, ya aiki? To Allah taimaka. Program da aka yi yau ya wuce ni, na ce bari in
To. A wuce ta kawai.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, barkanmu da yau, barkan kuma da saduwa a cikin wannan zama da kuka saba yi mana na ƙaruwa yau da kullum. Muna muku fatan alkhairi da kuma roƙon Allah ya ƙara muku ɗaukaka da ci gaba.
Amin.
Kamar yadda malamai yanzu suke bayani akan siyasa, haƙiƙa siyasa mun yi mun amince yana tare da musulunci, sai dai a ɓata siyasa, amma musulunci kam yana nan insha Allah, kuma an ɓata siyasa. Kamar maganan da su malami ya fara yi, maganarsa gaskiya ce, kuma shi ne abin da mu talakawa muke kai a yanzu. Misalin da za mu yi yanzu, kaga kun yi magana akan yadda siyasar, yadda malamai ake so su shiga siyasa saboda a yaɗa musulunci. Abin da ya sa yanzu muke ganin malamai su ma suna yaudarar mu ne game da siyasa. Misali, kamar yadda kuka magana Sheikh Isa Ali Pantami. Kar ku manta, a zamanin wancan mulkin da ta gabata ana kashe mutane Adamawa, Borno, Yobe da kuma sauran wurare. To dai inda aka kashe mutum za mu je shi ya wuto kuka yake da hawaye yana cewa ana so a rusa musulunci. To a wannan gwamnatin ma haka, ai ana kashe mutane. Amma ba mu taɓa jin ya fito ya yi magana ya ce a magana muka sai mu ce malamai sun sha giyan siyasa, idan sun sha giyan mulki to suna mantawa da addininsu ne. Duk inda yanzu aka zauna, da yake mu talakawa ne muke zama a cikin bainin na talakawa, idan ana maganar malamai sai ka ji ana magana kan cewa malamai in sun shiga siyasa to suna mantawa da addininsu ne, suna mantawa da haƙƙin da Allah ya ɗora musu na tunatarwa ne akan talakawa. Misali, ya kamata abin da shi Malam Isa Ali Pantami yake ta faɗa akan wancan, a wannan mulki za ka ji an kashe mutum 100 a Zamfara, mutum 50 a Sokoto, mutum kaza, amma ba mu taɓa jin kukansa ko da ɗigo ɗaya ba game da wannan mulki, game da kisan da ake yi. Yanzu da haka nan muna jawa malamai kunne da su cire hannunsu daga cikin siyasa irin ta Najeriya. Malamai su tsaya a matsayinsu na malamai, su ci gaba da tunatar da mu hanyar gaskiya, ko da Allah zai sa a fahimce ta a bi ta. Amma idan malami zai shiga siyasa irin Najeriya, to maganar gaskiya ya lalace. Kuma bayan haka nan ba zai taɓa zama abin alfahari ba a gurin mu talakawa a yanzu. Sai dai muna fatan Ubangiji Allah ya taro su, Allah ya sa su gane cewa nauyin mu yana kansu gabaki ɗaya. To da yake ban da lafiya da ƙyar nake magana, ina muku fatan alheri. Sunana Alhaji Muhammad Adamu daga nan Yobe State. Ku tashi lafiya.
To, malaman sun ji ka, malam.
Malam kaji, da kun shiga ya kumanta. Daga malam ya ɗauki kwangila.
Shikenan.
Sai ya manta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, Muhammadu daga nan Duwala, Kamaru. Gaskiya mun ji daɗin ko kuma muna jin daɗin ma wannan maudu'in da kuka ɗauka akan tsakanin siyasa da musulunci. Za su haɗu, zai iya yiwuwa misali kamar a ce malami
A ce kuma gashi ɗan siyasa ne zai haɗu. Shi yana ganin cewa gaskiya, in gaskiya mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya, ba zai haɗu ba. Saboda wannan tsarin siyasan wani siyasa ne daban na Turawa da su riga sun shirya, akwai abubuwa da suka shirya da yake saɓani da Musuluncin nan. Ba alkawari, ba ganin girma, babu, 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 babu a ciki. Shi sa dole ne yanzu idan malami ya ce zai yi siyasa, zai zo da sunan Musulunci, zai zo da sunan Musulunci da babbar rigan da rigan malanta, daga ya shiga magana ya ƙare. Dole yanzu zai ɗauki wancan magana, ƙa'idodin wancan siyasan. In ba haka ba, ba zai yiwu ba. Dole ne a bar ɗaya a yi ɗaya, ko malam ne ko ɗan siyasa ne kawai. Mu gaya ma kanmu gaskiya, saboda mun ga wannan misalai, kamar misali da yake Malam Hussein yana Plateau, shi watakila zai iya shina sosai. An yi malami, Malam Shekarau a Kano, ya da malanta da malanta da malanta, kamfen ɗin ma yi masa aka yi, bai kashe komai, malamin makaranta ne. To ya aka yi ƙari? Kaga malami zai dinga rantsuwa, shi ta rantsuwa akan abin da kowa ya san ba haka ba ne, saboda ya samu, musamman lokacin da ya so ya zarce. Muna Kano, ya yi ta rantsuwa da ƙarya, an san ƙarya ne. Haka malami ne sosai ba ƙarami ba. Isa ba zai haɗu ba, mu gaya wa kanmu gaskiya kawai. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla Muhammadu daga Duwala ko? Insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhammadu daga nan Duwala, Hausa Bakwai.
ya dawo kuma.
Wato Malam Husaini, kai kana gefe, kada ma a ce wani rantsuwa Malam Shekarau ya ta yi. Wato na ce Malam Shekarau gwamnan Kano, saboda mu da 'yan Najeriya duk za mu san me ake faɗa, sun san lokacin Malam Shekarau domin ya samu ya zarce, ta kai BBC ta dinga yaɗa wani maganar da ya yi. An san aƙidansa sarai, ɗan sunna ne, kuma da wannan ya zo da marigayi Allah ji kansa su Jafar da sauransu tare suka zo suke tafiya. Amma da yake neman ya zarce, shi ga ciwon Kanawa kuma dole za ka zo ka nuna musu wanka nan da su tsoron ma wai kada a ce da su Jafar yake a Kano a wani lokacin, ya dinga rantsuwa, ya dinga rantsuwa cewa shi bai san, ko kuma bari ya kwamfuta muku ɗan Izala, bai san wani shehi ba daga cikin ɗan Izala, wato ɗan sunna, bai san kowa daga cikin, bai yi, bai san su ba, ba shi da alaƙa da su, domin ya samu ya zarce. Wannan wanda kowa ya ji BBC ta Nana ta wannan. Salamu alaikum. Saboda haka ba zai yiwu ba, dole ɗaya za a cire riga gare babbar riga na malanta a kama siyasa kawai, amma biyu ba zai yiwu ba sam sam. Mu gaya mu kanmu gaske.
To, na ga wani ra'ayinka ne ko dan uwa? To madalla, kana hakkinka ne ka faɗi naka ra'ayin, babu laifi insha Allah. Bismillah, za mu ci gaba.
Malam Hussein.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ni ne Malam Abdullahi daga Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Gaskiya muna tare da ku, muna bin ku sau da ƙawa, kuma sosai muna jin daɗin wannan shirin naku. Sosai muna so a ƙara waye ma jama'a kai bisa kan siyasa ta addini. Don tsakani da Allah mutane yau kawai suna ba siyasa ƙarfi sai su manta da addini. Sannan muna jin daɗin wannan shirin, da Allah a ƙara waye ma mutane kai, a bambanta harkar siyasa daban da harkar addini. To masha Allah, ni ne mai kallon ku da sauraron ku Abdul Nafi'u daga Damagaram, Jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum. Malam, maganar ku tana da gaskiya, saboda siyasa, da zarar malamai sun shiga siyasa, shi ma addinin yana nema ya fara walawala. Addu'a dai za mu yi kawai malaman mu su daina son
Malamai sun shiga uku.
Malam kaji yayi daga an ɗan ba ku kwangila ya kuma manta al'umma kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka dai.
Muhammad Alhassan.
Muhammad Nasir daga ina?
Sunana Muhammad Alhassan daga Garwa.
To, muna jin ka malam, bismillah.
Daga Garwa.
Muna jin ka Malam Nasir, bismillah, muna jin ka.
A gaskiya da farko tukunna ina jinjina wa wannan shiri. Ina jinjina wa wannan shiri da ake gudanarwa. Sannan kuma ina gaida ɗan uwa Malam Husaini da fatan kuma lallai ana lafiya. Wannan gaskiya abin alfahari ne gare mu. Sannan kuma wannan shiri da aka ɗauko shi, gaskiya akwai abubuwa wanda muka lura a ciki sosai wanda suke darussa. Sai dai kuma daga ciki a gaskiya mu muna ganin kamar cewa idan ba malamai suka sake harkar abin siyasa da rashin adalci a ciki, su malaman su ne.
To, malam ya tafi, shi sa a koda yaushe mukan buƙaci cewa ku turo sautuka saboda
su ne wanda za su iya kawo gyara a cikin al'amuran da ake gudanarwa. Idan ya zama gaba ɗaya sun sauka akan al'amura ɗin, ai da a samu matsala kenan. Ai ana neman a samu saiti ne, ba ana neman a sauka daga shanɗa ba. Kuma duk abin da ya dace su ne wanda za su iya kawo gyara. Idan kuma babu su a wuri, ai ɓarna da daɗa yi kenan. To, wannan shi ne gwargwadon abin da za mu faɗi. So Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ciyar da mu gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla malam, wannan kam shi kan ya goyi bayan malamai ko? Yawwa. Alo, assalamu alaikum. Ƙasa da suna da kuma ra'ayi. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yunusa Ubannan Maimuna daga Lagos a Najeriya. To, ni dai a tunanina akan wannan abun tafiya, abin da ya sa ka ga ana siyasa da malanta ba a haɗa ta, da su mutanen suna iya yi tsakaninsu da Allah a tafiya siyasa da musulunci abu ɗaya ne. Tunda ya cancanta idan musulunci ya shiga a siyasa za a yi adalci, amma idan aka yi siyasa ba musulunci a kai, ai dole zalunci ya shiga. Abin da yake wahalar da mu kenan, rashin malamai a cikin siyasa shi yake wahalar da mu. Rashin siyasa, rashin musulunci a cikin siyasa shi yake wahalar da mu. Jahilci shi yake, especially mu 'yan Afirka, 'yan Afirka especially, siyasa mummuna kamar Najeriya da makusantanta. A nan siyasa take da jahilci saboda ba musulunci a ciki. Wannan zalunci, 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 zalunci da ake ta cewa ana yi zalunci, ana zalunci, ai rashin musulunci ne a siyasa shi yake kawo zalunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
To, madalla malam, mun gode sosai. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, mai magana shine Mahmud Ayuba. Zakari Sani tare da malamai da suke nan tare da kuma da muku fata alkhairi. Wannan maudu'i naku maudu'i ne mai cike da muhimmanci. Ni abin da nake bayani shine a daina mafi yawa ambaton Isa Ali Pantami. Isa Ali Pantami ba wata siyasa wadda ta kai shi wannan wuri. Matsayi ne aka bashi da sunan ya iya riƙe wannan matsayi na ministan da aka bashi. Ba siyasa ta kai shi wannan wuri ba. Kuma yau jama'a mu yi ma kanmu adalci. Da aka ce malamai duka su fidda kawunansu daga cikin al'amarin na siyasa, to ya ake son a yi? A bar su 'yan siyasa su yi ta cin karensu babu babbaka ta ɓangaren addini da ta ɓangaren duka, ko ya ne za a yi? Saboda ana son waɗanda suke malamai su shiga lamari saboda su musuluntar da shi, su kuma gyarantar da shi. In sun ka jaye, kaga wannan abu a fahimta dai gaskiya bai yi ba. Sai dai malamin da yake zuwa shiga siyasa, shi shiga da ƙarfin imani, shi shiga da imani da tsayar da gaskiya, saboda shi kawo gyara cikin siyasa, cikin abin da ya kamata shi kawo gyara cikin shi.
To, madalla, madalla.
Assalamu alaikum. Malam, ɗazu na so in faɗi magana ta, Allah ya sa magana ta ƙwace min. Gaskiya malamanmu ya kamata su gyara duk abin da suke. Don ita siyasa ba abu ne na malamai ba, saboda malami da ya shiga majalisa manta yake da harkar addini a ko'ina. Gwara a ja musu kunne kawai, siyasa su fita daga sabgar siyasa. Daga Yusuf Wadawa, Kano, Najeriya.
Sanata.
To, a gurguje dai, malamai na wannan zauren, insha Allah za mu dawo mu dan bayani game da abin da wasu suka faɗa wanda ya cancanci a baku magana a kai. Yawwa, kafin dai wannan za mu je mu saurari, zan ce Imam Abubakar Labaran Dauda na nan Duwala, domin na bukaci kasance da wannan zauren, sai dai ya samu wato uzuri, bai samu dama ba, amma ya tofa albarkacin bakin shi ma game da wannan batun mai muhimmanci, saboda bai bukaci batun ya shige shi ba, ba tare da shi ma ya faɗi daidai gwargwadon saninsa ba. Bismillah, Shabana Mayokam, Imam Abubakar Labaran Dauda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Zakari. To, abin da za mu iya dai tofa albarkacin bakinmu game da wato siyasa a yau, ko mu ce kalmar siyasa a yau na da wato fasarori daban-daban. To kuma ya danganta da wato a yanayin da ake da kuma ƙasar da ake ko daular da ake. To gashi dai yau a duniyan nan za ka samu ma dokoki sun kasu kashi uku. Akwai na Latin, kamar ƙasashen Faransa kenan, ƙasashen Italiya, ƙasashen Fanya shi ne Spain da sauransu. Akwai kuma ƙasashen da suke Turanci, su ne na Ingilishi, suna kiran wannan ma wato dokoki na ƙasashen renon Ingilishi. To aka kuma akwai waɗanda suke ƙasashe da suke shari'ar Musulunci, kamar kaga ka ɗauki kamar ƙasar Iran, ƙasar wato Saudiya. To kuma mafi yawancin ma ƙasashenmu a yau ƙasashe ne na ilmani, wato su da ake kira kamar laïque. Wato hukuma ba ta shiga cikin wato gudanar da magana addini, hukuma ba ta saka bakinta, sai dai in abu da ya zo ko za a yi wani husumiya ko tashi hankali. To kuma a cikin ƙasashen da muke mafi yawanci jamhuriyoyi ne. To wannan kuma aƙidun siyasa suna da yawa, akwai 'yan jari hujja, akwai 'yan gurguzu, akwai kwaminisanci da sauransu. To ka kamar ƙasar China da ƙasar Rasha a wancan lokacin. To kai dai a taƙaice maganar mu, musulmi a ƙasar ilmani inda ba wai shari'ar Musulunci ne ake amfani da shi ba. To kaga a nan cewa ka zaɓi musulmi ko wanda ba musulmi ba bai taso ba, in dai a shari'ar Musulunci ake amfani a wannan ƙasar. Dole ne sai wanda yake musulmi ne kuma ya naƙalci ƙa'idodin Musulunci a ta'allaka da wato Ƙur'ani da kuma sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma da yake mafi yawancin ƙasashen da muke haɗe ne ilmani ne, ƙasa ne laïque. To wanda kuma abin da ake kira yau demokradiyyar ma shan ce maka shi ma ya bambanta daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa. A taƙaice dai abin da za mu faɗa, lokacin da shi musulmi yake neman wani matsayi, to ana dubi zuwa ga maganar adalci. Maganar adalci, ko da yaushe za mu ji mafi yawancin huɗuba ana ce mana inna Allah ya'muru bil adl, ayan Qur'ani. To Allah kuma yana umurtan cewa ku yi adalci wal ihsan, kuma da kyautatawa. To shine kuma adalcin din a bisa hidiman da mutum zai yi wa al'ummarsa ne, cewa kasancewarsa wannan matsayi wani amfani ne al'ummarsa za ta samu. Lalle kan in aka ce ƙasa kamar misali ƙasar Kamaru da wasu ƙasashe ana kiransu Wato ƙasashe ne na tarayya, wato nation kenan, bi ma'ana ƙabilu ne daban-daban ko jinsi daban-daban wanda suka yi tarayya a cikin ƙasa ɗaya, wanda kuma za su samu manufa ɗaya wanda yake na ci gaban ƙasansu ne gabaki ɗaya. Amma duk da haka, kowane irin jinsi ma zai ƙoƙarin ya samu abin da shi ma zai ɗaga martabar al'ummarsa. Kowane jinsi zai ƙoƙari shi ma abin da zai ɗaga martabar al'ummarsa. Sabila da shi wajibi ne a sanya yara a su je su yi karatu sosai, su yi ilimi mai amfani, domin duk inda za a ɗauki wani mataki ko kuma duk inda za a yi wani shawara, ya zama da su ma musulmi suna ciki, ana yi da su. To a nan a taƙaice, shi wanda za a wakilta ko kuma zai nemi wannan matsayin, to ya kasance mutane sun masa shaida farko na ƙoƙarin da yake yi da al'umma. Domin in za mu yi ma wato bayani yadda hankalinmu zai kama, ai shi shugaba, irin shugaba, kamar a ce ko za a zaɓi mutum a wani matsayi na siyasa ko wani matsayi na riƙo amana na dukiya da sauransu, to ai ana yi wa mutum shaida ne da irin zamantakewan da yake yi a cikin al'ummarsa, irin ƙoƙarin da yake yi da al'ummarsa. Sabila da shi al'umman ma ita take ɗaga ko kuma take nuna shugabanta, ta ce wane ne muke gani ya fi cancanta. To a nan kuma sai a dawo dai har yanzu ga nassi Alƙur'ani, wa amruhum shura bainahum. Muna cikin ƙasa wanda nation ce, wato ƙasa ce na tarayya, mu duka an haɗu, ƙabilu daban-daban da sauransu a cikin ƙasa ɗaya, wanda za a nemi manufar ƙasar na ci gaban ƙasar. To sai zamanto mu kuma a gefe sai mu koma mu yi shawara mu ga ta ina mu ma za mu fi samun amfani, wane ne mafi cancanta a cikinmu ya ɗauki wannan matsayin, domin mu ma mu samu riba, mu samu amfani, ci gaban al'ummarmu. Nan ne maganar take. To yanzu shi a zauna kenan a cikin al'umma, dattijai, sarakuna, masu dukiya, attajirai da sauransu, da a haɗu a yi wato wani majalisi wanda za a rinka shawara, ana duba cewa abin nan na ƙasa abu ne na kaso. Lalle kan manufar ƙasan ci gaban jama'anta ne gabaki ɗaya. Ci gaban jama'arta kuma akan wato abubuwa guda uku nan: ba da ilimi kyauta, kiwon lafiyan jama'arta, da kuma samar musu muhalli. To za mu iya ƙarawa kamar su matasa waɗanda yake suna da su diplom, ana buƙatar aiki, takardu, suna da takardu amma ba aiki. To wanda zai yi ƙoƙari ya sanya su su samu guri da za su yi aiki, su ma su taimaka ma na baya. To haka ne al'umman mafi yawanci abin da ya kamata mu yi, musulmi da suke cikin waɗannan ƙasashen. To in ana neman wani matsayi, to ya kamata zama za a yi shawara a ga wanda ya cancanta a bisa ƙoƙarinsa, a bisa hidimarsa, a bisa ƙwarewansa, domin abin ba wai kurun sai mai kuɗi ba. A'a, zai yiwu wani iliminsa ne za a amfana da ilimin da yake da shi, wani kuma da dukiyarsa za a amfani in ya samu wannan matsayin, wani kuma da wani dai kwarjininsa ko martabarsa za a iya samun wannan abin da zai taimaka wa al'umma. To magana dai a taƙaice, shi mulkin ya ta'allaka ne akan adalci, ba yadda su Turawa suke fasaran ko siyasa, wannan wani abu ne nasu na duniya da suke jari hujja da sauransu. To mu kuma sai mu samu ƙwararru masu wanda za su yi nazari a cikinmu, mu samu ko da yaushe muna fitar da gwani a cikinmu wanda zai kare mu ma mutuncinmu, zai kare martabanmu, zai sa ci gabanmu. To ina fata dai a taƙaice dai abin da na fahimta kenan game da wannan maudu'i da aka saka. Allah ya sa mu fahimta kuma Allah ya shirya da mu gaba ke.
Madalla, madalla, Imam Abubakar Labaran Dauda, mun gode, Allah saka da alheri. Saura mana minti 20 mu karkare wannan zauren, duk da cewa za mu ɗauki ra'ayin masu kallon mu da sauraro, amma na buƙaci malamai su tofa albarkacin bakin su, domin ya da akwai magana da yi mai muhimmanci. Malam Hussein Musa ya ce kamata ya ce an zauna a wani majalisa hakan nan an duba waɗanda za a iya sakawa a wannan wajen, amma sai na ga abu ne ko da an zauna ne kamar wuya ne a ce, ya ce ba sai dai an yi siyasa ba. Abin da ya ce kenan Sheikh Labaran Dauda, ya ce abu ne da za a yi dubawa a ba waɗanda suke da ilimi. To ai ne waɗanda suke da ilimi kuma a tafiyan da ake yi an ce ba za a yi da 'yan siyasa ba. Maganganun mutane mafi yawancin su kai a wannan zauren ba za a yi da 'yan malamai ba. Madalla, su a wajen su malamai su suna koya malanta, suna duba masallatai, suna karantar da mutane, ba ruwansu da malamai, a ba ma kowa, wato kowa zauna a wajensa. To a nan kuma mun ku da kuka yi bayanin cewa bayan za a ce an siyasa ba tare da malamai ba, don malamai su ne masana addini musulunci, kuma addini musulunci na siyasa daga cikin addini musulunci, domin idan ba karantar da addini musulunci ba ka kai siyasa ba, ko ba ka ba ne? To ya zama da cewa ko an zauna ne an fitar da mutum guda, mai wuya ne a ce malami ya jagoranci al'umma a wannan wajen. Malam
Malam Ali Pantami, mafi yawanci akwai matsaloli na yau da gobe, amma dai magana za ka yi tsakani da Allah, me laifinsa, me aibinsa? Wani malami ya faɗa, ya ce ai ba siyasa yi ba, ba jam'iyya ya shiga ba, cancanta aka gani da dacewa da kuma cewa an nuna mutane cewa za a iya tafiya da malaman, aka ɗauko shi.
Wannan kuje wato ana buƙatar ƙwarewar sa wannan wajen ko?
Ya sunan jam'iyyarsa? Wa zai gama sunan jam'iyyarsa?
Bai da jam'iyya.
Bai taɓa yi ba. Saboda haka idan za a magana a babi na adalci, ba za ka ɗauko maganar Ali Pantami ka ce mana wai ya shiga siyasa kuma wai ya zama kaza, babu, rashin adalci ne. Saboda haka in magana za ka yi na gaskiya, Malam Ali Pantami inda yake ne musulunci hidima, kuma yana aiki, kuma muna ganin abubuwan da yake wanda yake gyara kurakuran da aka yi. To ko a nan ya tsaya an ci gaba. Mutumin da za yi sama ko takarda ya taka ai ya rage. Saboda haka babu yanda za a yi. Idan kuka ce malamai su fita ma hanyar addini, ai kun ce ma addinin ya mutu kenan. Kuma magana na cewa wai sai dai ka ɗauki riga ɗaya ka bar ɗaya, a tunani a hankalce, wa yake da riga ɗaya? A misalance babu abin da yake ɗaya sai Allah, babu wani abu da yake ƙwaya ɗaya sai Allah. Duk abin da ka sani biyu ne. Kuma kana sa a cikin ga yamma mulki guda ɗaya, nuna ma ɗayan. Nemo wani abu ɗaya a jikin ka ce mun ɗaya ne, ce ma ga ɗayan. Babu shi, Allah ne kawai ɗaya. Dan aka ce mu cire rigan ko mu yi malanta ko mu yi siyasa, ai ka tawaye makamai da mu Allah ai. A matsayin mu na 'yan adam wanda muke neman gyara, gyara ake so fa.
An ce magada annabawa.
Ku an bar ku kuna ta siyasar, kun ki gyara. Mu yanzu muna son mu shiga, kun ce kan mu shiga, to a ci gaba da lalacewa kenan, duk a haɗu abin nan. Sai daga Malam Mahmudu sai ganin a ganin tunanin ka ka ƙara nazari a kansa. Babu yadda zaka ce wai mu naɗe hannu haka mu tsaya muna kallon ana barna. Ai manzo Allah ya ce idan ga ana barna ɗayan uku ne, idan zaka iya da ƙarfi, in kana da iko ka hana.
Wata kila so ƙara guda barnan ne shi sa Ya ce idan malami aka bashi
In ba za ka iya ba, da bakinka. Idan ma ya gagara baka da bakin, aka ce ka ki a zuciyanka, shine mafi kankanci, mafi raunin imani. To ya za a yi muna rayuwa irin ta ganganci da wauta, a ce kuma ga hanyar gyara a ce ba za a shiga ba? In an bar siyasa, duk bayanan da muka yi a cikin taliki da malamai suka yi ya nuna cewar siyasa ne ko mai kyau ce. Waye bata mutane? To za a samu masu gyara fa, ba ci gaba ba ne?
Saboda haka mu ba za mu shiga siyasa mu sha giyan siyasa, don akwai giya. Mu ba za mu bugu ba, muna nan da hankalinmu.
Madalla, Malam Hussein, za mu dawo gare ka insha Allah. To Sheikh Albani, kai ma me za ka yi cewa game da maganganun mutane game da malamai cewa idan suna nema su ɗauki mulki ne, su ma za su yi duk abin da wa'ancan ma suka yi? Don to kaji.
To, a gaskiya abin da mutane a kowane lokaci suke duba, sai su dinga ba da misali akan wa'yansu ɗaiɗaikun mutane, domin wane ya yi ya ɓata, suna ganin cewa kowa ma in ya je zai ɓata ne. Don haka nan suke ganin cewa daga malami ya je can, to su 'yan siyasan ne za su lalata shi, za su lalata shi. Shi malam ya manta da duk abin da kuma ya dinga gaya wa al'umma. To gaskiya wannan ba daidai ba ne, ba adalci ba ne a ce kowa, yanda ka ce ko kana gani kamar don wane da wane sun shiga sun lalace, to a ga kamar kowa ma in ya je zai lalace. Gaskiya ɗan uwa kuma Malam Labaran ya yi magana wanda cewa da kyar a ce mutum ɗaya dai ya gyara. Don hakan nan, saboda me yasa? Saboda abu ne wato wanda ake cewa system, wato abu ne wanda an riga an gina shi. To in ka je can sai dai ka yi ƙoƙarinka gurin kawo wa'yansu ɗan gyaran in, amma ba za ka iya kawo gyara 100% ba.
Da yake yana muka samu labarin akwai wasu ƙungiyoyi da ake dole ta mutum ya shiga cikin wannan ƙungiyar, ko ake tilasta shiga wannan ƙungiyar domin yawa da ko ya zama system. To wannan a nan ne malamai ba za su iya wani da wani ta nan ne ko ba
sani ba. Yawa, kada su ce don wane ya shiga ba zai iya ba ne.
Haka ne.
Shi sa ya je wannan matsayin sai makale.
Za mu dawo insha Allah. Na buƙaci ba Malam Ahidjo magana dai ta ƙarshe bayan mun saurari ra'ayi masu kallon mu da sauraro ko malam, insha Allah za mu dawo gare ka. Bismillah, Shabana Mayuka, ra'ayi masu kallon mu da sauraro. Alo? To, nake ga za mu ci gaba da Malam Ahidjo Ali Situ. Sheikh, ka ji maganganun da ake yi. To ni abin mamaki da kun, to da kun tambayin nake son yi maka, domin yanzu alal misali idan shugaban ƙasa Paul Biya ya buƙaci Sheikh Musa Umaru ya zo ya taimaka masa wani aiki da ya danganci addinin Musulunci, sai a ce malami bai je wannan, bai shiga, bai ɗauki, bai karɓi wannan matsayin ba, kuma an san cewa matsayi ne na siyasa, domin ba a tafiya da duniya sai da siyasa, ko ba haka ba ne? Kun mana magana yadda addinin Musulunci yake na tsare, siyasa ce komai da komai, ɓangare ɓangare. Sai malami ya ce ba a'a.
To wannan
shine nake.
Da waɗannan suna nan, su ne za a yi musu wannan tambaya, su waɗanda suke gani, musamman su waɗanda suke 'yan Kamaru, domin sauran ɗin suna gindaya al'amarin su da wanda yake na ganin kishi da ganin kyashi cewa Malam Pantami ba zai iya ko bai yi adalci ba. Amma bisa gaskiya mu muna ganin cewa hakikan ya kamata yana kasancewa kwatankwacin wannan ne, kamar yau ba so ɗaya ba so biyu ai ana bukatan cewa ya je ƙasa. Dr. Umaru ai malami ne ai.
Haka ne sosai.
Ai malami ne ai, shi ke zuwa ya maye ma ƙasa, ya je da sunan Kamaru taruka waɗanda suke masu yawa. Shugaban ƙasa ne mai ce masa zai yi, to kari sai a ce ba zai je ba. Wannan ba zai yiwu ba. Dole ko don ba kiran shi malam, a'a, duk fanni wanda yake cewa an bukaci cewa wanda ya taliki ya san wannan abin ɗin, to ya je. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta wannan ilimin, ku ba ku sani ba, to waɗanda suka san wannan ɗin sai a tura su su je su yi.
Masu wannan wajen ba ki ɗinta kawai.
Shi yasa ke cewa jagorancin ɗin mutane, idan ga wannan ya sani, wannan ba, in kuka ce kun bar wanda ya sani ne, kuka je kuka zaɓi wancan don wani son rai ko don wata manufa taku, to ba ku yi ma al'umma adalci ba.
Alal misali Malam Usaini wanda shi ya kware a magana in yadda kace magana rabon gado, a ja ɗauko wani wanda bai kware ba yi
To, a ce masa su ne. To jama'a, ƙarshe me za a yi?
Ita ce siyasa.
Shin za a yi wanda da kyau kuwa za a samu al'amarin in cewa ya zo daidai? A'a, ba zai ba. Ai jagoranci ne, in aka ce jagoranci da Allah ya ce ma Annabi wa shawirhum fil amr, wannan fanni wanda yake kai wannan ba fannin ka ba ne, to akwai waɗanda suke a cikin al'umma, kirawo su su san shin ya ake misalin haƙo ruwa a gano akwai ruwa a ƙarƙashin nan.
Gisement ƙarƙashin ƙasa, ƙara ta ƙasa, akwai duwatsu, lu'ulu, abin amfani wanda ya sani. To ya za a yi a fidda shi? Kaza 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 za a yi. Su waye masu fitarwa? A'a, malaman sanin haƙo su ne. Ko kuma za ku iya shi ne ai sai a yi gabaki ɗaya a haɗa wannan al'ummar nan, akwai jagora guda.
Da malamai masu hasashen yanayi, alal misali, da akwai ruwa mai zuwa zai da bakin ƙwarya, zai iya zuwa da iska mai guguwa.
To, misali.
Da ambaliyar ruwa.
To.
Suna iya amfani da ainihin sanin su domin ka dinga ɗaukan wasu kamar.
Ƙwarai da gaske. A'a, wannan duk bata taso ba, duk wannan wato rashin mummunan fahimtar addinin Islama ne, rashin sanin Allah, haƙiƙanin sanin shi ne.
Duk daga cikin siyasa da
Ko menene Allah ya riga ya gindaya kata, ya sanya mu cewa mu maye bayan ƙasar nan, sai sanya mana ilimin waɗannan abin karan katakaf. Alima man alima wa jahila man jahila. Mun sani waɗanda suka san can suka santa kuma ana tafiya kai. Amma duk abin da ake yi na al'amari akwai iyakaci, ƙololuwa, wanda wannan ɗin domin Allah ya nuna cewa shi kaɗai shi ne Allah, shi ne ɗayan ɗin, sai ya sa ginshiki wanda sai a bar masa. Amma sace shi ne misali yanzu, kamar yanzu a ce a bincika, ana cewa idan mace tana da ciki za a bincika ga cewa a'a, namiji ne ko ɗa mace ne ko ɗa namiji ne za ta haifa. Wannan duka shi aka bar maka sarari. Amma lokacin da farkon maniyin ɗin kafin ya kai, Allah shi ya riga sani a ƙarshe mai za a haifi ɗan nan ya zama ɗa na gari, ɗa na kirki, ƙarshen shi ya yake, wannan Allah duk ya sani. Amma kai bai baka ba don ka kai daidai da shi. Waɗannan duk Allah ya gindaya, ya shimfiɗa mana. Ba yanda za ya ce cewa wani al'amari wanda yake ba mu kai makura mu ce mun kai wannan makurar ne dan adam, a'a, ba zai yiwu ba.
Wato malam, idan na saurare ka, wato kai kana gani kamar da akwai abubuwan da suke kubuce mana saboda ba mu yi amfanin da wato hikiman da Allah ya ba mu, alal misali a cikin al'umma da akwai waɗanda suka ƙware a wannan wajen, a ba su wannan wajen nasu su iya.
A Da'iman, wannan da'iman shine babban cutar mu. Wannan shine babban cutar ɗinmu. Kamar da malamai suka ce, ai ana gaya musu, ai ana gaya musu duk 'yan siyasan da muke tare da su ga abin da kuke so ba daidai ba ne ba, sai dai wanda kai baka sani ba, amma gwargwadon wanda ka sanin ana gaya musu. To amma da yake dama tuntuni ba mutane ba ne wanda suka yi abin don Allah don Annabi ba sa yarda. Ai to kai kadai me ka iya, ko ku bi ko kuma me kuka iya? Su suna da inda yake dama manufansu, wannan sai a manta da kai ma ba ciya komai, amma kai ka fita yi, Allah kuma ya sani. Wallahi dama shine malam ya kawo ɗazu hadisi ya duk wanda ya ga man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. In ka ga abin da kai ƙoƙari da hannunka shine ka tashi kai dambe a kansa. Idan kuma ba za ka iya ba, to kai ƙoƙari da bakinka ka faɗa. In haka ta gagara, to shikenan.
Ka ƙaurace ma
sai ka ƙoƙari a cikin zuciyanka ka ji haushi, inda daman kaurata ka kaurata, in kuma ba dama ko wani ba daman ka kauracin shi ka zauna ana nan. To in ana ganin ka wani abin din ba za a yi shi kararan ba. Amma idan ka fito wannan gurin kwata-kwata, a shikenan tuya. Amma matukan kana gurin, wallahi gwanda kana gurin shine baki da baki baki.
Madalla, madalla malam, za mu dawo insha Allah domin mu karkare wannan. Sai za mu je mu ɗauki ra'ayi masu kallon mu da sauraro ko domin su ma tofa albarkacin bakin su. Saura mana minti 7. Ra'ayi masu kallo da sauraro.
Mashin ma yaƙi, mu je kawai gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hausa Bakwai, tauraron al'umma, da fatan mun wuni.
Ita kaɗai ne ma ta kira gidan nan sosai. Hausa Bakwai tauraron al'umma.
Da fatan mun wuni lafiya. To Zakari Sa'adu, na gaishe ka. Malam Aiju, na gaishe ka, barkanku da dawowa.
Muna godiya.
Malam Hussaini, kai ma na gaishe ka, kai ma Malam Albani, duk da ban manta ba, na gaishe ku da kyau da kyau.
Mun gode.
Wannan zama da kuka, wallahi zaman na da kyau, waye ku waye wa mutane da kai. Kar a haɗa alaƙar Islama da siyasa. Wallahi mun ji, mun gode, mun gode. Ni ce naku Baba Zuwaira, Ango Musamba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba, barka dai.
Gode ba.
Fan club gidan nan.
Yi, na sani ya ba. Insha Allah za a bata malam yabo yanda darakta ya ce ba. Har gida za a zo a same ta insha Allah.
Wa?
Hajiya Zuwaira.
Tana saurara.
A nan anguwan Makafi take ko?
Kursamba.
A anguwan Kursamba. Gaskiya, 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 gaskiya. Nan babu, babu, babu kamar ta.
Masha Allah.
Mun gode, mun gode Hajiya.
Assalamu alaikum. Malam, a gaskiya da na saurari wannan shirin naku kuma yana da kyau malamai su shiga su canza ra'ayin siyasa. Ya malam, muna godiya. Daga Yusuf Badawa, Kano, Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana shine dai Habibu Mahmud Ayuba daga nan ƙasar Cote d'Ivoire. To masha Allah, alhamdulillah, da suke duka muna yi fatan shi ya kawo gyara shi ko a'a. Wannan shi kamata mutane su mai da hankali kai. Kowa ya san yau Ali Isa Pantami yau a matsayin da yake saman da shi ya kawo ci gaba kuma ya kawo gyara, kuma bai mance da addininsa ba, bai mance da tunatarwa, bai mance da wa'azarwar da suke nan da ita yau da kullum. Har yau inda da yana wa'azi za ka ce a'a, ba shi ne da ake cewa an ba wani matsayi ba. Kenan bai kamata mutane duk lokaci suna kawo bidiyo ne na shekara 5 baya, shekara 10 baya, suna kawo da kwatancin ya shiga siyasa, da ya shiga siyasa wani farti an nashi, wata siyasa ya shiga, ƙarƙashin wani gwamnati, ƙarƙashin wani mai jam'iyya Ali Isa Pantami ya shiga? Babu shi ƙasar ƙarƙashin wani jam'iyya, kowa ya shiga karan kanshi a matsayin kawo gyara.
Alo, to na shiga za mu karkare wannan zauren ko lokaci saura mana minti 4. To a cikin mintuna 4 kamata ya ba ma malamai magana kowa ɗaya ɗaya ko ɗaya bayan ɗaya ko Malam Usaini Musa.
To, ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara addu'a ga wannan gida na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Kuma yadda Allah ya kawo ku kuma kuka ɗaukaka darajar Hausawa, da ba ku nan yau da ba a san mu ba. Saboda haka kaga ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu yi ma kanmu kishi kenan. Komai a da ba wani gidan da ake magana a talabijin da Hausa, ku kuka fara a DBS. Gashi yanzu kun zo kun buɗe naku na kanku. Saboda haka wannan ci gaba ne.
Bayan mun je Africa Media ko?
Masha Allah. Saboda haka duk wani lokacin da ya ce za a samu canji ko wasu wanda ba sa cikin wata riga za su sa rigar, bai kamata a kushe ba, kamar masu cewa bai kamata mu shiga siyasa ba.
Addu'a za a yi musu ko?
Saboda haka idan tun da za mu shiga neman burin mu gyara, sai ku yi mana addu'a in mun je kan mu sha giya.
Ko tsoron ake ji ne ma?
Yawwa.
Ko ana tsoron ne?
A'a, ni kan ba zan canje ba ai. Tun da ban bugu a nan ba, ba zan Ibrahim majalisa je bugu ba. Saboda haka Allah da aiki za a je a yi. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara albarka a wannan gida. Ma'aikatan wannan gida muna roƙon Allah ya kare su, ya kare su, ya ƙara musu ɗaukaka, musamman shugabanta Abdullahi Sadu, Malam Awal Garba da sauran ma'aikata duk gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya ƙara muku ɗaukaka yadda kuke yaɗa al'adunmu da yarenmu na Hausa da addininmu. To muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi da mafi kyawun sakayya. Muna kuma roƙon Allah ya ƙara muku lafiya da zama lafiya, ya kwararo albarka a wannan gida. Ina gaida masoya masu kallon da sauraron mu wanda suke a ƙasa da wajen ƙasa, duk muna muku fatan alkhairi, musamman Najeriya, Kano, Gwangwazo, inda na girma kenan.
Daga nan ma nake gaida babban mai gida.
Masha Allah. Gaban ko na koma gaban kuma ina da wanda ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ba, Alhaji Shu'aibu Ben Bashir. Ina miƙa masa gaisuwa da fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace.
Jaruman maza kenan. Masha Allah, babban aboki ne, babban dan uwa, wallahi ni ma na gaishe shi. Sheikh Albani.
To, magana ta ta ƙarshe ga 'yan uwa musulmai wanda suke cikin siyasa da sun ji dai wato ƙorafin al'umma, sun ji irin maganganun da mutane suka yi, da su ji tsoron Allah, tun da yake sun zo sun ce za su shiga don su gyara. To mun san ba za su iya gyarawa ba 100%, amma dai su yi ƙoƙari gurin kawo gyara ko da kaɗan ne, ko da kaɗan ne, saboda rayuwar siyasa kada ka yi tsammani don ka yi shekara 4 ka gama, a wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka matsayin nan da ya baka, me ka yi, me ka kawo ci gaba ga musulunci wa musulmai. Don hakan nan wato su ji tsoron Allah, su duba maslaha na al'umma, su sa domin wato in wani takara ya sake tsayuwa a tuna da abin da suka yi domin a zaɓe su.
Madalla Sheikh. Sheikh Malam Ayijo.
Yau to kamar da sauran malaman suka faɗi, muna jan hankali waɗanda suke jagoran, ba kawai ƙungiya wato kamar na 'yan siyasa ba, hatta ƙungiya irin ƙungiya ta musulunci, irin su CDMP, irin su ASIC, irin su ASUBI da dai sauransu, ƙungiyoyi na waɗanda suke da su, waɗannan da suke neman cewa su tsaya domin su jagoranci, su yi adalci, su tsaya da gaskiya, su yi abin da yake ya dace na al'umma. Kada su ɗauki son ransu su gindaya koko don wata manufa na duniya tasu. Su ji tsoron Allah, su kyautata. Al'ummarmu muna cikin wani irin hali na kakanikayi, muna bukatan fitila, a duhu mun ke tafiya. Waɗanda suke jagorai, wanda za su wuce domin su shiga siyasa, to su zamanto mana hakikanin fitila don haskaka mana wani al'umma. A ƙarshe muna gode muku, Zakari Sadu da babban mai gida Abdullahi da duk sauran, kamar da malam ya ambata, irin wannan wato hidima da kuke yi ma al'umma, hidima da kuke ma al'umma, ba Hausawa ba kawai, musulunci. Saboda tun da muka zo yanzu na magana ta Islama muke yi, ta musulunci muke yi. To Allah ya daɗa ƙara muku kaimi, Allah ya ƙara muku lafiya. Mun gode da duk waɗanda suka saurare mu nan da kuma waɗanda suka miƙa mana gaisuwa. Wanda suka gai mu a yanzu nan, muna miƙa gaisuwa a gare su, muna jinjina musu, musamman iyalanmu a cikin gidajenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ahidjo Ali Sitto, Malam Usaini Musa, Sheikh Umar Albani. Allah ya mai da ku gida lafiya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Insha Allah za mu sake dawowa wannan tebur da wani sabon batun idan Allah ya so ya yarda. Zan kira ku domin ku a koda yaushe kukan ba mu wato ƙarfin gwiwa da haɗin kai domin ganin cewa mun ci gaba tare a cikin wannan wato manufar Hausa Bakwai take ciki, ko ba haka ba ne? Domin a koda yaushe mukan kira ku, kukan amsa goron gayyata. Ni kuma ba zan karkare wannan zauren ba tare da na gaida babban abokina wanda muka girma tare da shi a Bonaberi ba, shine Sarki Tanko Amadu Kami na Bisake. Tare muka girma kuma abokina ne. Kuma haka nake gaida wato mai martaba Sarkin Ari na wato Banga Bakoko, Zakari Ya'u. Wannan babban abokina ne, aminina ne. To haka kuma nake gode ma dukkan al'umma su suka ba mu damar kasancewa da su a wannan shiri na Masu Faɗa Aji. Ina gode, Allah ya saka da alheri, domin gaskiya suna ƙoƙari su ma kasancewa da mu a wannan zauren, a koda yaushe sukan tofa albarkacin bakin su. Kuma na gode ma Shabana Mayokam, injiniya na wannan shirin, kasancewa Adamu Sadu, injiniya na wannan shirin, musamman ina cikin wato bashi da lafiya. Muna roƙon Allah ya bashi lafiya. Haka kuma duk ƴan uwa wanda ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muke lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, ko ba kamar Sheikh yawa. To wannan kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kulawan babban mai gida, shine Abdullahi Sadu. Yanzu haka nan ma yana kallon mu kai tsaye. Ni Zakari Sadu na gabatar ke ce da ku lafiya gidajen ku, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.